Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah. Gabanin mu ci gaba, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Akan wannan site akwai shirye-shirye mu, akwai kuma nambobi mu da ake ɗauka a kiran mu. Duk lokacin da muke shiri muka buɗe phone lines, you welcome ka zo ka contribution, ka tufa albarkacin bakinka. Amma a tuna, Kibla FM ba a zuwa gaya. Kibla FM ba shigowa gaya. Gonan Fuadu Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfi. Ba haka ba kaya ya sauke ka. In za ka kira kuma, ba kira gaya Kibla FM. Wannan duniya kowa ya sani. Kowa ya sani. Wannan episode ne na open discussion. Shirinmu mai suna Open Discussion, inda yake ana buɗe phone lines. Kana saulara za ka kira kai saye, kai kuma ka zo ka yi magana duniya a ji abin da kake son ka faɗi. Shi ne kawai. Abin da ka fahimci za ka kira ka kuma ka zo ka faɗi. Ka ajiye magananka yadda ya kamata domin a fahimce ka. Haka ke yin kan Kibla FM. Wasu kuna kallon kan screens. Akwai wani malami ana kan shi Malam wato Musa Yusuf. Kuna kallon shi. Shi Malam Yusuf, lakabin shi yanzu wasu wai ba su yadda ba. Domin lakabin shi Asadi Sunna. Amma yanzu wasu sun ce wai sam wannan lakabin wai sun ƙwace. Me yasa? Wannan mutane suka ce wai malamin ya doki sunan sunna ya sa ma kanshi, amma wai an kawo su da yawa ana kawo maganan magabatan ahalin sunna, wai she malami ya ki karɓa, wai she kawo wani tunanin shi ya zo saka ciki, ya ce kamar shi dai ga fahimtar shi. Nan wasu suka ce wa wannan da haka nan ne sun ƙwace wannan sunan. To ban san yadda aka yi ba, su suka ba shi sunan nan ne ko shi ba kan shi. Wannan kuma wani magana ne da yake su suka sani. Domin dai ka ba mutum suna ko ba ka ba shi ba, to ya depend, ya determine yadda za ka. Amma dai shi ba kan shi suna ne. Wannan kuma wasu sun ce self glorification, sun ce bai aiki ba haka ba shi sunan. Domin wani lakabi an fi so ana ba mutum, wato ba shi ya ba kan shi ba. Za a ba shi lakabin na al'umma kuma su salute, su ba shi stamp. Wai wannan lokaci na aiki ya sa aka ba shi wannan sunan nan. Amma na shiga wasu suna maganganu, amma na maganganun duka dai wannan kayan su ne, kayan su ne, ba mu san da za su ajiye shi after a little bit ba. Amma iyaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan bayin Allah guda biyun nan, wurin ne aka samo shi wannan malami, Malam Musa Yusuf, inda ya zo ya ishe mu ce ya barranta ne, ko mu ce ya raba hanya tsakanin shi da majority of magabatan Ahlus Sunna, according to waɗanda sun bibiyi maganan, wai ya raba hanya da su. To wannan kuma shi ya ce view shi bai yadda da wannan hadisi cewa iyayen manzan Allah, mahaifan manzan Allah, mahaifin shi a wato Abdullah da umman shi Amina, ko mu ce Sayyid Abdullah da Sayyida Amina, wa shi bai yarda kamar suna wuta ba sam. Wannan hadisi nan yanda aka yi bayani shi nan, gurgun fasara aka yi ma wannan hadisin nan. Mutane suka tashi suka ce subhanallah, suka ce malamin sunna, ahli sunna ke wannan magana. Wai shi kenan yayi wannan maganan nan. Suka ce kai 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 kai, wai sunna, ahli sunna, wai suna da wani tsari ne, tsarinsu in magabatansu suka yi magana, majority wai ba jayayya da maganan nan, wai ba jayayya kan maganan nan sam. Amma su kuma ya ba su mamaki, ya zo kuma ya raba hanya. To wasu kuma suka ce wai yanda ya yi nan daidai ne, in ji wasu. Wai daidai ne. Abin da sa suka ce daidai ne, wai ba komi da komai magabatan za a kawo ce sun yi magana kai da zai zama daidai ba. Wasu kenan.
Akwai wasu fassaran da magabatan suka yi akan samun kurakurai ciki, in ji wasu. Suka ce wai kila shi Malam Yusuf wai ya gan kurakuran ne, shi yasa ya raba hanya tsakanin shi da wasu, ko mu ce majority of malamai magabatan Ahlus Sunna wal Jama'a. Wa abin da yasa ya raba hanya kenan. Suka ce wai ya kamata mishi adalci, a fahimce shi. Wa fahimce shi tun da shi kuma malami ne, yana yi karatu ya gano wani bincike nuna mishi wani abu, wai yana da dama ya sake tunani inda ana gan kaman kowane mutumin Ahlus Sunna wal Jama'a ya kamata ya samu wannan fahimta, wai shi yana da dama ya sake. To sha ka samu wasu kuma cikin tafiyar Ahlus Sunna wal Jama'a suka ce eh, gaskiya ne, za ka iya ka yi wannan, ka raba hanya ka ce ba ka tare da majority of malamai ko magabatan Ahlus Sunna, ko abin da yake sun accepting shi Ahlus Sunna kamar position suke ga, kai ka ce wai ba ka tare da wannan abin, wai ba laifi, za ka yi, amma ka yi shi a wajen Ahlus Sunna wal Jama'a. Wai suna gan matsala ne ka ce kai malamin Ahlus Sunna wal Jama'a ne, kai kuma guda gudan kuma ka zo kana cin karo da wannan abin nan. Wai wurin nan ne matsalan yake. Shi yasa wai ya yi, wai ya ci gaba ya yi wannan abin nan, ya ci gaba ya ce eh, shi bai yarda da wannan hadisin ba, amma wai da sunan Ahlus Sunnan nan wai da shi yake tafiya da kuma yake gama mutane shi Ahlus Sunna ne, malamin kuma Ahlus Sunna ne. Shi yasa suka ce wai ya kamata ya janye wannan tagin nan. To akwai wanda suke support shi kuma Malam Yusuf, suka ce wai wannan Ahli Sunnan ba riga ba ne, ba wanda zai tube rigan jikin shi, wai Ahli Sunna ne yau da gobe, wajiya ma Ahli Sunna ne, kuma duk lokacin da yake ya samu wani fahimta haka wai ya fada, kuma suna tare da shi, wai ba su yarda da wannan abin da ake so a yi a ce kaman in dai ya ci karo da wani fahimta to shi kenan shi ba Ahli Sunna ba ne. Yasa nan akwai babban tambayar na shi, wato wannan Ahli Sunnan nan wal Jama'a, in kana ciki ya kamata ka yadda da kowane irin fassaran da aka kawo game da hadisi ne, ko dai akan samu a kana da wani flexibility, kai kuma ka ce kaman ba kai rayu ba. Wannan gaskiya ni ban san a yan nan ba, mana sa ko wani mai sauraro da shi zai kira ya zo ya gaya muna wannan. Ni dai ban sani ba. Wanda kake saurara a wannan lokaci, in ka sani ne to ka kira mu kan Kibla FM yanzu yanzu nan, ka zo ka tufa albarkacin bakinka sai mu gane. Eh, wasu na rubutowa suna tambaya kan wani namba ake kira. Namban da ka rubuto mu Kibla FM kuke rubuto kuke sallama ake amsawa kan shi ake kira. Za mu so mu zuwa da kiran nan right away. Ga wani kiran nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam. Abdulbari Ibrahim daga jihar Neja.
Daga Neja, Abdullah. To dan wa muryanka dai na nisa dai, bari mu duba a gyara maka shi domin ka zo ka yi magana da kyau. Na'am, kana jin mu?
Eh, ina ji daidai.
To muryanka na nisa ma, bismillah, mun yi dabara.
Ok, to Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka ma da aljanna.
Amin, amin, amin.
Ana ƙoƙari gaskiya Mustapha Ado, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, mun gode, mun gode.
Gashi dan uwar ta dan uwan aiki kuma guda Allah ya masa cika, Allah ya gafarta masa.
Amin, amin, amin ya Allah. Amin ya Allah.
Wani malamin na Najeriya gaba ɗaya.
Eh, Dr. Tauhidi gaskiya ne, Allah ji kanshi. Allah ya mishi rahama.
Amin, amin.
Mun gode maka dan wa. Masha Allah, dan wa ya kira fatan alkhairi da addu'a ya zo yayi ma marigaye wato Dr. Tauhidi, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi duniya gaba ɗai da lakabin shi Dr. Tauhidi, Allah ji kanshi. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Salamu alaikum baba, ya san da yini.
A dan waƙa riƙa line na domin muna ji wani wato noise cikin abin, kaman wato kuna son ku taba abin nan ne domin iya kaurin jijjika wannan kan jijjiga ku da kyau, amma ko ya kai dai a na san ku, na san ku sosai, na san da za ku yi. To mu kuma Mu kuma Kibla FM mun gyara muku abin na domin jijjigawan Yesu aka soma ko waje yanda zan gama da ku, ban so wani wanga wanga. To dan wa kana ji mu ko kana ji mu yanzu?
Great Kibla FM kenan.
Masha Allah. To wannan muryan
Muna fata
muryan Ibn Yahya, eh, Hafiz hafizakallah. Ya kake dan wa daga Ireland? Welcome to Kibla FM.
Alhamdulillah baya. Ka san Kibla FM da
A ba zuwa gaya. Gaskiya ne, ba zuwa gaya ne.
Gaskiya ne. Baba ya gaskiya magana. Eh, gaskiyar magana abin ga Sheikh Asadus Sunnah. Wallahi yau ina wurin aiki sai ya fara abin gan nan. Wallahi duba na gan yanda yake zuba ilimi.
Ilimi.
Ya ni da kaina ne mai wallahi na rashi da Allah. Sai na bide wani wuri na je na zauna.
Kana shan karatu.
Na ga wallahi na ga mai gidana na ce ina jin wani important abin ga in ya wuce no ban jin daɗi. Ya ce wai wai wai, no problem, no problem. Sai na je na zauna. Na ji shi daga beginning to the end. Wallahi ban ya wanda zai ma mutum na adalci ya kawo littattafai daban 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 daban, evidence da ababa. Wallahi kuma ya yi adalci. Ya yi adalci sosai. Ya kawo waranda suka yi mai Suka saya.
suka disagree.
Suka no, suka disagree da waranda suka agree da wannan. Kuma in ka duba waranda suka disagree wannan abin ga wannan hadisin nan. Ba kamar suna ba su ce wai Malam Hassan suna bai ce wai hadisin nan bai inganta ba. Ka san akwai wasu hadisai sun inganta amma
Fasar da manan shi nan ne.
Kuma bisa kuskure. Don hadisi ba alkur'ani ba ne. Ka fahimce ni. Kuma waɗanda suka yi mai suka yi zagin shi suka yi mai abin gan nan su ba su yi mai su zo su karanta littattafan da ya zo da evidence da ababen da ya yi mai ya fito ya yi karatun nan na rashi da Allah ban ya. Allah.
Eh, wai matsalan nan ne shine a wai majority ahlus sunna wal jama'a wai suna da wani tsari inda in majority in aka ina kawo ka fa wasu suka zo da abu, in aka samu magabatan suka ba abin nan stamp, ba su jaye da wannan abin. Shi yasa suka find shi very odd, kamar ya ja da wannan abin nan. Suka ce kamar wai su ba su san ahalu suna da wannan abin ba, wai wurin nan suka dago, amma wai inda kamar shi yana wani ƙungiya daban ne ko wani anya ne tafiya daban, aha, ka gani kamar kusa da inda kake nan da yana wurin nan ne, da sun ce kamar abin nan kaza kaza ne, amma wai inda yake na ba yi haka nan. Na'am.
A'a, baba yaya, yanda suke faɗin nan ba son zuke suke faɗi. Don akwai malumman ahlu sunna da yawa da suka yi mai suka accept da wannan abin ga kuma suka accept. Kuma in ka duba hadisin nan kai mai ka compare cikin alkur'ani, ba wani aya da yayi mai ya gwada kamar suna cikin wuta ko abin ga. Ka fahimce ni ban yaya?
To amma kai yanzu ga ba kai yanzu ga shi Malam Asadu, kowane abu ya fari kana tare da shi ko dai akwai ababa da yawa da ba ku tare?
Sai ba masumi ba ne.
Ina tambayan ka, duk abin da ya faɗi duka kana tare da shi ne ko dai kan wannan ne so sa maka inda ke maka ka kai?
Kan wannan ina tare da shi.
Kan wannan bi ma'ana ya so sa, wasu suka ce wai ya so sa muku inda yake muku ka kai kenan, sai za kuka fito kuke supporting shi. Me za ka gama wannan mutane?
Baban yaya, yayi me akwai waɗanda muka yi me muna da misunderstanding.
Eh, domin abin da ya sa na wai kaman kaya kan gan na kai ba ahlus sunna wal jama'a ba ne, amma gashi nan kuma ka zo kana supporting shi, shi yasa suka ce wai kaman ya so samu ku inda ke muku kai, shi yasa kuka samu farantawa kuke kara. Na'am.
Baban ya, haka nan ba ne, akwai hadisan da suka inganta da abin ga bisa kuskure.
Shi yasa ba batun adalci ne kana ga yaya adalci kan maganan ne.
Adalci ne, eh, ina kan sakiya, ina sakiya. Wallahi ina sakiya. Don Malam Hassan sunna gaskiya dai baban yaya, don abin da ya sa na saya bayan shi kan wanga. Don wallahi ya kawo littattafai da mun sufaye ma waranda suka yi mai malummanmu, wasu malummanmu suka yi mai suka yarda da hadisin nan.
Shi yasa shi ya kawo littattafan sufaye duka ciki.
Sufaye Cikin Baban Yaya.
To, wai
Sun yarda da wannan.
Ya salam. To kaga nan wasu kuma ke samun matsala. Wai shi, wai na'am, muna jin ka.
Amma waɗanda suka yi me, waɗanda suka disagree, suka yi me, suka abin ga suka disagree da abin ga hadisin nan sun fi yawa. Sun fi yawa.
Oh, no, dan wai ka sake kira. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Me ke kira, wanda ke kira, ya sunanka, daga na ke kira?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mr. Fuad, ina maka barka da warhaka.
Barka ka.
Ban sani ko kuna tare da malam ne Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah.
Ah, open discussion ana kira ni mu akan magana guda guda.
Okay.
Domin wasu kagan shi wanda ya kira da zunna, kagan shi ba ahli sunna wal jama'a ba ne, amma ya je yana support Malam Yusuf, ya yi daidai. Shi wasu kuma suka ce wai ire-iren shi nan su suke wato jin daɗi da abin da ya yin, wai kuma ya so samu su inda ke kai ne, amma abin na ya ci karo da maganar magabatar ahli sunna wal jama'a. Me za ka kara muna?
Haka ne. Eh to, gaskiya ni ba zai wuce in ɗan yi tsokaci ba ne dangane da abin da ya ɗan faffaru a wannan gida naka.
Na'am.
Da kuma abu na gaba shine ni tsokaci akan abin da ya shafi wato saddu zari'a a abin da ya shafi musulunci. Wanda da yawan mutane yanzu in ka duba, bari in ɗauko maganan saddu zari'a. Da yawan mutane da in ka duba da ka ga sun ɗauko wani matsala wanda da ka same shi saddu zari'a ne, amma da su yi amfani da wannan daman ne don su samu followers, ko kuma misali su fito su faɗa don misali manya-manyan kafafe irin wayannan nakan su kira su tattauna su sana a duniya. Wanda in ka duba abin duka san rai ne kawai tsantsa, ba wai suna yi saboda misali hadisin ga yanda yake ba ne ko ga yanda al'amari yake. Ko kana fahimta na, Mr. Fuad?
Na'am.
Yanzu misali kamar shi abin da Dr. Hussein yayi.
Na'am.
Kamar abin da shi Dr. Hussein yayi, ni dai ina da yaƙini na barranta da abin da lafazin da ya yi amfani da shi akan iyayen mazala, na barranta da shi. Amma dai abin da nake magana akai shine, in da ka iya tunawa wani lokaci an tattauna wannan matsalan da marigayi Dr. Idris Abdulaziz a wannan gida naka. Kuma har wanda ya zo ya kare, duk da dai wanda ya zo ya ƙoƙarin kare wato wannan janibi na wato iyayen manzala da sauransu, wato Sheikh Imam Ahmad ko shi wani dan Bauchi, duk da dai yana da shaida daga bakin malamin mu cewa malami ne wanda ana iya samun shi da ƙarerayi, wanda kuma ya yi ƙarerayi wa malamai har guda biyu a wannan gidan naka, wanda kuma Malam Idris ya fito ya bayyanar su. Do dai ni abubuwan da ya faɗa ba wai I'm highly impressed da abin da ya faɗa ba ne ba gaskiya, sakamakon saboda ni ina ga duk abin da ya faɗa idan iya zuwa in je in yi bincike dan in gano, saboda gaskiya ba zan taɓa ɗaukan ilimi daga gare shi kai tsaye ba sai na je na yi bincike, sakamakon ƙarerayi guda biyu da marigayi Dr. Idris Abdulaziz ya kama shi da shi.
Shi wa kenan, Malam Ahmed?
Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Eh, Malam Ahmed wani ɗan ɗariƙa haka na.
An kama shi da karare guda biyu kai tsaye.
A wannan gidan naka Malam Idris Abdulaziz kafin ya bar duniya ai ya kama shi da wani ƙarya da ya yi ma wani malami ne kuwa, ya ma yi yawo ai maganan ya yi trending sosai.
Ƙarya kuma aka kama ka da shi na bata suna, aka kama ka da shi na bata suna. Gaskiya ne.
Gaskiya ne. So Mr. Fuad, ko kana fahimta na abin da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya zo ya faɗa, alhamdulillah an samu wayewa da maganganu masu muhimmanci a tattare da shi. Duk da dai wato misali su yi amfani da wani hadisi don su binne wasu abubuwa wanda ya shafi saddu zari'a wanda ba kowa ba ne ya fahimci haka, al'amari ne mai matuƙar muhimmanci, kuma Allah ya ba su lada, muna roƙon Allah ya ci gaba da tallafa mu al'amuran su duka baki ɗaya.
Ka kuma ka kuma a hadisin nan ka yarda da shi kenan, ko dai shi ka ba ka tare da fasaran kamar suna wuta kenan?
da shawari guda A ni ba na tare da fassaran shi ne, amma ni ɗalibin malam ne, Malam Idris Abdulaziz. Kaga duk wani hadisi wanda ya zo da lafazin da ya zo, mu mun aminta da wannan hadisin, saboda wallahi mu abin da muke dokan ƙirji muke alfahari da shi, idan muka ji hadisi ko daga bakin ɗan bid'a ne ba ma karyatawa. Abin da ya rage mana shine mu je mu bincika mu gani ya tabbata ko bai tabbata ba, shine kawai abin da na sani.
To mun gode zan wa shawarinka ka turo shi ka Makibla FM, muna saurarawa, mun get back to you. Allah saka da alkhairi.
Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine kiblafm.com. Dan wannan kuma ya kira wai shi almajirin marigayi Dr. Idris ne, amma shi kuma ba shi tare da wannan fahimtar wannan hadisin nan. Eh, ba shi tare da wannan fahimtar nan ya sabin kuma ya ce wai ilimi da yawa ya fito cikin bayanatin da ji bakin Malam Yusuf, wai ya ji ilimi da yawa sun fito ciki. Amma har wa yau dai akwai waɗanda suka ce wai babu wani ilimi ciki, wai abin da su suka fahimce cikin maganganunsa shine yana play ne ya samu yadda wasu mutane. To wannan kuma maybe suna da wani information kenan, wai yana yadda wasu ne ke nema, shi yasa ya zo shiga cikin ya disagree da magabatan ahali sunna majority, with vast majority, wai shi sa ne. Wannan kuma in ka ce yana play for mutane ne, ka kana da evidence ka. Ni dai ban san wannan ba, ban san wannan ba. Wasu kuma maybe akwai wani nazarin da suka yi, ni ban gane ba wannan aron waga. Amma bottom line shine akwai wanda suka ce wai shekaran jiyan ga an zo da sautin Sheikh Fauzan ana defend magana da shi. Wai Sheikh Fauzan mutumin zamanin mun gani, shi kuma malami ne mai bincike, yana yi wasu maganganu da wasu lafazin da yake ba su cikin littafi, shi a doke shi a matsayin hujja domin ana girmama shi kamar yana bincike. To wai Malam Yusuf kuma ya yi wannan, shi kuma ya kamata a ba shi dama ya yi binciken shi ya gano wasu ababa. To amma akwai wanda suka ce kuma wai a bar hada Malam Yusuf da Sheikh Fauzan, wai a bar hada su, wai ba wuri ɗaya suke ba sam. Wai Malam Yusuf wai wani kiyashi ne, wani abu ne kankani ne gaban wato su Sheikh Fauzan. Da ni kuma wannan kuma I don't know. Na san dai Sheikh Fauzan babban malami ne, amma in ka ce wani kankani kamar wani kiyashi hakan ga kiyashi dai bai da wani girma, wani abu kankani ne, wani abu tiny, ya fi dai haka nan, ya fi, ya fi, ya fi. Shi yasa ko da an rage ma wannan dai an je nisa ƙwarai. Ya kamata a ajiye abin wanga. Gaskiya level su ba ɗaya ba ne, domin su Sheikh Fauzan su sun karantar da manya-manyan malamai da suka zo suke run a face musulunci daga Africa da wasu wurare duniya. Za suna cikin manya-manya sosai. Shi yasa an ka ce kamar ba shi level su, ba kai karya ba. Amma Sheikh Fauzan kuma mutumin zamanin gani kamar da aka faɗa, wannan kuma gaskiya ne. Yasa in ka accept wani researching shi, wai me yasa baka accept na wani malami ko daban, ko da ba Malam Yusuf ba? Wai me yasa baka accept? Wai me yasa view ya kamata yi the same? Kuma wasu kuma suka ce wai bai kamata in aka samu malami da ya ce bai yadda da fassarar wannan hadisi cewa iyaye manzan Allah suna wutan ba, mahaifiyan shi da mahaifin shi, wai aka samu wanda ya ce bai yarda da shi, wai bai kamata a duba mai shi mutumin banza ko a tashi a ce shi ya ba shi nan kaza ko ya sake wani anya, wai domin suna da littattafai da hujjoji da manyan-manyan malamai su suka so fada wannan magana, suka yi fassarar hadisin nan kamar yadda shi mai zo ke fadan. Wai shi yasa ba maganan bakin shi ba ne. Shi yasa wai yana ba su mamaki in za a yi hushi kuma shi a yi hushi da malaman zamanin ga da suka yi maimaita maganan, wai sha na hushi da su. Amma waɗanda asali su ne ake kawowa gashi na hujja karara kamar su kuma sun samu daidai wannan fahimta, wai shi ka ga ai shiru ba zagin su, wai shi ka ga ai shiru ba faɗi musu bakar magana, wai ba faɗi musu wani magana. Amma wanda ya zo repeat shi a zage shi, a yi mishi wasu maganganu. Amma wai gashi nan waɗanda suka rubuta abin su wanda suke za su muna nama malamin da ya maimaita maganan kalma, wai wannan mutane guda guda kuma suna girmama wannan malaman nan da suka rubuta wannan fahimtar nan na jiyan, suna girmama su. Wai inda faɗi wannan magana yana sa ka muna nama mutum da kalmomi, wai to ya kamata ka soma kan waɗanda suka rubuta abin kenan. Wai ba yi haka nan ba, ba adalci ba ne malami ya karanta wannan littafin da su suka rubuto, Wanda su suka bada wannan fasaran, ya ce ya gamsu da maganansu, she shi ya zama wanda za a sa mishi ido. Alhali ga wancan wanda suka rubuta, wai shi ka gan kaman da an kira su ma shi ka kana musu addu'a, wanda an kira suna ce a ce rahimahullah, amma wasu guda-guda ake kawo kamar su suka rubuta abin nan. Wasu suka ce wai ba adalci ciki, wai ba adalci ciki. Gashi yanzu da wani ya rubuta, wato wai Malam Yusuf wai zai zo shiga tafiyan kogo, su Ashabul Kahf kenan, Warakim wanda suke Kano, wai zai shiga tafiyansu. To ban sani ba me yasa mishin yi wannan magana, ko dai fassaran da yin ya yi kama da irin nasu ne, I don't know. Eh, ban sani ba. To maybe sun samu fahimta, amma akwai bangarori kuma daban-daban da za su ci karin fahimta kuma. Amma kan wannan dai, to wanda suka ce wai kwaɗayi da neman wato suna da kuma followers shi ya sa shi Malam Yusuf ke ire-ire wannan ababen. To su kuma ya kamata su zo su kawo menene hujjansu fada haka, menene hujjansu. Don wannan kuma wani zato ne da yake inda kaya ka proof da ya yi ban tsoro, amma inda ba kaya ka kawo wani evidence kan yi ba, a wani abu ne da yake bai make sense, kuma ya yi too wild ƙwarai mutum ka zo ka ya yi wanga ƙwarai. Amma inda fact ne, fact ne. Inda fact ne, fact ne. Ga wani kira nan ganga da zamu doko shi. Salamu alaikum, ya sunanka, daga nake kira?
Wa alaikum salam Mustapha Art, sunana Abu Ahmad Aljabbari daga Kano, Najeriya.
Ah, dan wanga, kai kana cikin wannan ƙungiyar Ashabul Kafin nan ko ba ka ciki?
Ina cikin mutanen kogo, kuma da haka da haka kowa sai ya dawo kogo, kogo sai ya shiga gidan kowa.
Shi yasa ku ne aka ce kun zo ku kwashi ku doki Malam Asadu ku tura shi cikin kogo na kuke na kuke wannan aikin nan.
Ai suna da yawa waɗanda za mu ɗauka insha Allah, ga sunan ɗaya bayan ɗaya sun fara tawowa.
To me yasa kuka gan kaman zai shiga kogo? Me ka gani?
To saboda ya fara duba ga da hadisin da bai tsallake sharaɗin Annabi ba zai jefar da shi in Allah ya yarda.
Shi yasa wannan yana cikin alamar mutum zai shiga kogo kenan.
Gaskiya ne, ya tantance abin da ya saba da waƙi'i da hankali da abin da mutunci zai iya ɗauka a haƙƙin Annabi ko iyayensa ko iyalansa ko sahabbansa, idan ya saba a yi jifa da shi, ba na Annabi ba ne.
To yanzu kuka same cikin kogo, me yanzu wani kujera za ku bashi? Domin yanzu shi yanzu ga yana da kujeran shi, ya zo me za ku yi yanzu?
Idan ya zo abin da za mu yi, za a ci gaba da da'awa, shi ma akwai wurinsa, ai kogo akwai wannan, ka san dai muna da irin su Shak Lamin, irin su Sahibin Raddi, duk ga su nan da yawa. To za a haɗa a ci gaba da tafiya. Mu da ma Ashabul Kahfi ai matattara cibiya ce ta haɗin kan musulmi na duniya gaba ɗaya, ba ta ɗariƙa ko izala ko shi'a ko wani abu makamancin haka ba.
Shi yasa shi ya zo wurin nan za ya ba shi wani suna kamar misali Asadul Raddi, Asadul Raddi, kamar da kuke da Sahibul Raddi.
Ya ci gaba da tafiya ma Asadu sunnansa, ai ma duka sunnan muke yi.
Ah, wai ku yan kogo, wai ku shanin sunna da yawa kun saki cikin su shine wannan hadisi guda gudan, wai manzo Allah ya ba da hadisi in an kawo muku she ku ce ba ku karɓa. Shi yasa an ka zo ka ce kamar ya ci gaba da sunnan, wai cikin kogo ba ku sake sunna.
Muna karɓa, amma muna aunawa ne da hadisi da kuma sharaɗin manzan Allah. Bambancin mu da sauran malamai kenan na kowane ɓangare. Su suna aunawa da sharaɗin marawaita, mu kuma muna aunawa da sharaɗin manzan Allah. Idan ya yi daidai mu karɓa, in ya saba mu jefar da shi, kamar inda Annabi haka ya faɗa. In kuka ji an ce na faɗa abu, kuka wajen faɗansa kuka ji jikinku ya karɓa da salama da komai, to wannan abin na faɗa. Idan kuma ka ji an faɗi magana aka ce na faɗe ta, ka ji tsigar jikinka ta tashi, to ka san ba magana Annabi ba ce.
To ba ni fasaran wannan hadisi na a ku yan kogon, menene fahimtar ku game da wannan hadisin nan batun yayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Mu batun iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yan aljanna ne nan farko masu rabanta ma wannan, in suka ce kakka shiga ba za ka shiga ba.
Abi ma'ana hadisin nan kun yarda kaman sahihi ne ko da bai inganta ba, ko da fassarar nan ne ba fassara shi daidai ba, wanne ne?
Bai inganta ba mu a wurinmu saboda bai tsallake na ɗaya, bai tsallake sharaɗin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, a cikin waɗanda suka rawaito hadisin akwai Hammadu ɗan Salama. Su da kansu malaman da suke da awas sunna ana zarginsa da abubuwa da yawa da yawa da yawa, kamar irin rashin hadda ko wani abu makamancin haka. Sannan akwai Abu Hurairah Dausi, shi kuma da ya rawaito hadisin da kansa yake faɗa cewa mahaifiyarsa zagin annabi take, tana faɗa wa annabi maganganun da shi ba zai iya faɗansu ba. Saboda haka me yasa bai faɗi tarihin mahaifiyarsa ba sai ya rawaito wannan hadisin? Kaga ai ba daidai ba kenan.
Mutanen kogo.
Sannan kuma hadisin na mutumin da aka ce wani mutum ya zo ya ce da annabi ina babansa, ya ce babansa na ciki yana wuta, ya juya zai tafi, ran mutumin ya ɓaci, annabi ya sa aka kira shi ya ce mahaifinsa da mahaifinsa suna wuta. To har yanzu muna so mu san wannan maganar da aka yi ta babban magana mai muhimmanci, wannan mutumin wai wane ne? Majahuli ne mutumin, ba a san ko wane ne ba har yanzu da muke magana da kai, tun daga ranar da aka kirkira hadisin har zuwa yau ba a san waye wannan mutumin ba. Shine muke jiran malamai su zo su kawo mana. Sannan ayan da take magana akan cewa iyayen annabi suna cikin ahlul fatara, mutane suna cewa ba haka ba, ko waɗanda suke kira a ce akwai an aiko manzo kaza kaza, wahayi ya zo a har lokacin su ko wani abu makamancin haka. Mun san manzon da ya zo ne kafin annabi shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shi kuma ba a ce an aiko shi ga mutanen duniya gaba ɗayansu ba, bare ya haɗe Yahudu da Nasara da Larabawa da mu baƙaƙen fata mutanen Afirka da sauran kowa da kowa. Ina ganin kamar al'ummarsa aka turo shi, kuma saƙon ya yi nisa har ya kai shekara 500 da wani abu, ya isa ya disa shi. Saboda haka muka ce suna cikin ahlul fatara. Bayan wannan kuma annabi yana cewa da kansa shi a cikin danginsa tun daga Adamu da ake cira ake cira ake cira ake cira, babu mushriki babu kafiri, daga annabi sai waliyin Allah. Haka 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 aka taho har zuwa kan addu'a Annabi Ibrahimu da ya gata nan a cikin Alƙur'ani cewa kada Allah ya sa wani mai bautar gunki ya tsira a cikin ahalinsa. To kaga mu iyayen annabi a gunmu lambar farko ne idan suka shiga aljanna. Kamar a ce misali ne, ya ma bai yi ba misali, amma zan yi saboda kamar a ce mu da muke a Najeriya yanzu, a ce Tinubu ya gayyace ka, sai a ce mahaifiyar Tinubu na raye, za ku gana da Tinubu, ko kuma misali kamar a ce shugaban ƙasar Najeriya yana da mahaifa, sai ka fito media ɗin nan kana zagin mahaifansa, kana cin mutuncinsu, kana kaza kana waye. Kai ka san duk inda aka yi shugaban ƙasa ji labarin wannan abin da kai, ko makusantansa ko masoyansa, ba za ka kai labari.
Yasa ka doki kai yanzu Tinubu ka doki kake kwatanci abin da manzo Allah zai yi abadan wa.
Domin duk wanda ya taɓa Ba haka ba, inna mutanen Najeriya za su fi ganewa, na ce misalin bai ba, amma inna mutane za su fi ganewa.
Ba kama doko ba kama doko wani babban sahabi ba, Tinubu ka doko dan wa.
kamar a ce Malam Fu'adu, Malam Fu'adu. Misalin da mutane za su fi ganewa ne ake. Idan na ɗauko babban sahabi in ce misali kamar a ce Imamu Ali, kowa sai a ce a wannan shi ake. Ka san ni a guna bayan annabi babu wani babban sahabi kamar Imamu Ali.
Yan kogo, yan kogo.
To na ɗauko da shi zan yi misali, sai a ce kuma wannan ya zama ɗan shi'a. To mu shi yasa a wurin mu iyayen annabi su za su fara shiga aljanna kafin annabawa su shiga. Mu haka muke fata. Kuma kana musulmi abun kunya ne abun ka a ce kana ɗauke da wannan dafin na cewa iyayen annabi za su shiga wuta ko ƴan wuta ne ko suna wuta. Idan Kirista
Mun gode maka dan wada contribution, Allah saka maka da alkhairi. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Next call, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke kira, daga na ke kira?
Malam Fuad.
Na'am.
Ne daga Niamey.
To, Alhaji Saleh, welcome to Kibla FM Junior. Excuse me, Junior, ana sauraron ka kai sai.
Kana lafiya?
Lafiya kalau.
To ya yi kyau.
Na'am, bismillah.
Ga gami har yanzu kun dawo. Kun dawo bisa ga wannan wannan maudu'in har yanzu.
Muna nan, muna nan. Ana jin ka. Ana jin ka. Eh, maudu ne da yake ya girgiza al'umma, dole ne a faffasa da kyau. Na'am.
To ka san shekaran jiya da na kira sai aka yi katari lokacin da zan yi maka.
Muna jin ka, na'am.
Abun nan ɗin ya cire, layin ya cire.
Na'am.
To a lokacin nan na so in gaya ci gaba da yin muhawara bisa wannan kamar ci gaban magina rijiya ne. Ci gaban maginin rijiya ne. Kuna ci gaba har yanzu kuna ƙara zurfafa matsalar. To amma ni yanzu kaga da yake ni mabiyin kibla.
Oh, wani ya knocking shop kuma o dan wan. Isa ke kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mustapha Art.
Barka dan waya, sunanka, daga na ke kira?
Kana magana kai tsaye da Dr. Bashir Aliyu da Katsina State, Nigeria.
Dr. Bashir, wato muna murna jin muryanka a wannan lokaci, muna fata kana lafiya.
Masha Allah, alhamdulillah Mustapha Adi, a kwana biyu.
Alhamdulillah, to bismillah.
To, na ji abubuwan da kuke tattaunawa kai da bakon namu. Kuma na ji misali da ya ba da dangane da abin da ya shafi batu akan wannan hadisin. Ana jina da kyau?
Muna jinka, muna ji.
Na'am, to ina da wasu tambayoyi ne da zan mar guda ɗaya ko zuwa biyu. A tambaya ta farko zan ce mar, shin wannan
Oh, shi ma ya drop fa. Dan wa sake kira, sake kira. Salamu alaikum.
Assalamu wa alaikum salam, Fuad, barka da warhaka.
Barka kadiya, sunanka, daga na ke kira?
Sunana Mustapha daga garin Gashuwa, jihar Yobe.
To dan wa yi magana, duniya na saurara.
To Fuad, game da wannan maudu'i da aka ɗauko na magana akan iyayen mumunai, wanda in dai mutum shi mumuni ne na gaske gaske, to zai da iyayensa ne su, ma'ana iyayen shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
A iyayen manzon Allah suna cikin iyayen muminan da aka faɗi na.
A ƙwarai su ne iyayen mumunai ma, duk mumuni kan ai zai da iyayen annabi shi iyayensa ne.
Amma wannan maganan da aka zo da shi cikin Kur'ani, aka ce wai matayen manzon Allah nan uwaye ne na muminai. Ai wannan ya zo bayan wato Sayyida Amina da Sayyidi a sunan shi Abdullah. Shi yasa ina ka samo wannan magana kamar su suna ciki?
Mustapha Art, to ai bari in kara ma gaba ma ka je.
Kara mini, kara mini domin
Ai su iyayen manzon Allah su iyayen musulmai ne ma. In ka ji an ce ummul islam, uwar musulunci, to da mahaifin annabi da iyaye ne ma a wajen
Na ji kai kake fadiwa ma, ni na neman yanzu aya da aka kawo da hadisi, domin ayan da muka ganin nan ya zo bayan su ne, kai na ayanka.
Mustapha Art, Mustapha Art, ka fahimce ni, kana ji na ai?
Ina jin ka dan uwa.
Musuluncin kansa to su iyayensa ne ai su ai tunda su
A'a, ni ba na ban ce ba haka ba ne, na ce ni ban ce ba haka ba ne, na ce ba uwayen muminan da muka gancin Kur'anin nan ya zo bayan su, kuma an ce mataye manzo Allah ne. Kai kuma nakan nan ina ka fito da shi? Shin akwai aya ko hadisi, ko da kai kana jin daɗi ne, soyayya ne?
Yawwara.
Na'am.
To dakata, dakata, iyayen mumunai kace an ce matayen manzon Allah ko?
Eh.
Na'am, to yanzu kai kake ga matayen manzon Allah za su yadda kuma waɗanda suka haifi manzon Allah?
A'a, ba wannan na ce, ka bani aya inda, domin naka nan na ji daɗin wannan o. Ni na ji, kana ji, magana da ka faɗi ne yana da daɗi kaman zuma, yana da daɗi kaman zuma. Amma ina neman, kana ji, ba na son doki maganan kan nan je ina ta nanatawa a zo a mini wannan tambaya. Sai kai da ka kawo maganan nan, ina son ka kara mini da ayan nan domin na te da shi shin ce gashi nan, gashi nan. Amma yanzu ka zo ba ka bani aya ba, kana magana mai daɗi daɗi, ya zan je in yawo da magana?
Kana ji Mustapha, ka saurare ni ka ji, zan kai ka gaba ɗaya inda kake so.
Tera ni wuri.
Kana ji na?
Ina ji.
Yanzu matayen annabi ai an ce musu iyayen mumunai ko?
Haka ne.
Yanda aka ba mu labari duka yanda ya zo dai a cikin wannan hadisai ga baki ɗaya.
Qur'ani ma ya faɗi.
Su iyayen mumunai ne. Yau Qur'ani ya faɗi, ka fahimce ni, ka fuskanta ko?
Na'am.
Yanzu to kai kake ga waɗanda ake ce musu iyayen mumunai sun samu wannan daraja saboda dalilin me ka saboda sun raba annabi?
A'a, ni ban zo mu doki kwakwalwar mu mu aiki da shi ba, na zo ne ka bani aya mu samu tabbas. Ni na ji daɗin maganan ka, yana da daɗi kamar sikiri. Ina son te da shi.
Mustapha, kana ji na ba? Kana ji na ko ba?
Eh.
Wannan bayanin yana da faɗi, Yanda kake to, amma daga yau ka ajiye a kwakwalwarka da masu sauraro, da mahaifin Annabi da mahaifiyarsa, to su iyayen musulunci ne ma kansa.
Ni ban ce ba, ni danwa ban ce kariya bane, amma na ce ka bani aya don magana yana da daɗi kamar sikiri, amma ina son ka bani aya domin in je nan ina ta nana ta maganan nan, sai in ce ga ayan nan da aka faɗi, ba ni aya yankuri, ba ni ko hadisi.
Jiya kana ji na ai, ka ji ni, kana ji na ai.
Eh, na ji.
Jiya kun yi shiri ai da sahibin
A'a, kai yanzu ga bakin shi ni ban ji wannan magana ba, kai bakin ka da ji. Shi yasa ba ni ayan nan ko hadisin nan. Abadan wa ya gudu. To maganan da ya faɗi nan zai kasance haka ne. Akwai possibility, amma ni ban sani ba. Bakin shi na fara ji. Sisa tun da na ji bakin shi, she ya yi amfani da maganan da yake an ga irin shi cikin Kur'ani. Amma na Kur'ani nan yana zancen matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani, she kaka ce kaman umman shi da baban shi suna ciki. She na ce ka ba mu wannan ayan nan, domin wanda ya zo ga batun matayen shi ke yi. To ya bayan na ji daɗin maganan nan sosai, yana duk maganan da yake an faɗi na faraha, na wato haske, yana mini daɗi. Amma she ba ni wannan ayan nan, domin in muka zo za mu yi magana she mu bubbuga, she mu bubbuga. Ka gani, amma dan wannan ya sake kira, ya sake kira don Allah. Ina neman ya zo yi ƙoƙari ya ba mu wannan ayan na ya kara. Muna so mu karu ne nan Kibla FM, ana karuwa ne. Domin gaskiya ma nan ni wannan magana da ya faɗi, fata na haka nan ya zama gaskiya, haka magana yake. A ya fi irin wani abin da zaka ji da yake maybe ba shi ne fatan ka ba, amma dai in dai wanga fatan kan gan shi ne gaskiyan nan, ai ni na fi so wannan, shi a bani wannan. Domin na jiji, na jiji, na jiji maganganu masu kyau, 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 kyau. Amma in ya ba da ayan nan, ya ƙarfafa maganan sosai. Ya ƙarfafa maganan nan, domin in ka duba shi yana batun girmamawa, inda aka je da batun girmamawa, to ya samu point sosai batun girmamawa. Eh, domin definitely iyaye manzo Allah ne. In ka zo inda an consider girmamawa, then definitely maganan shi na ya samu point. Amma in dai babu zancen ana use wannan criteria na girmamawa wannan cikin abin nan, batun abin da Allah ya faɗi ko manzon Allah ya zo ya fasara ya ce Allah ya faɗi, to shikenan. In dai babu wannan, in dai kan shi da sai to girmamawan kuma an ce yana cikin wani class kuma daban. Sai sa akwai abin yayi complicated. Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad.
Sheikh Muhammad Hafizakallah, barka da warhaka.
Tare da kai, barka ka dai, ya harkoki?
Alhamdulillah, ina fata kuna lafiya da family duka.
Wallahi muna lafiya, kowa lafiya lau, ya kuma da family duka?
Alhamdulillah, ga mu mun dawo kuma ana ciki.
Allah jikan magabatan mu baki.
Amin ya Allah, amin, amin.
Mu mai kyauta namu bayan nasu.
Amin.
To, batun Malam Musa dai, shi ma ya yi maganganun shi, ya zo da littattafan shi, ya karanto, kuma yani ɗaliban ilimi kuma su ma sun yi mishi raddodi daban-daban. Kuma lamuran nan yanda yake tafiyan nan, kaga inda sun yi ƙoƙari suna yani suna karyata muna, yani kamar hadisin bai inganta ba. Tun wanda suka doko hadisin, to kaga da sun kawo muna hujjan da me ba wani magana da za ka yi kai, ba wani shakku, komai ya yi clear.
Gaskiya ne.
Amma ka gani kowa ya zo yani ya bar waɗannan hadisan nau, ya ce hadisan sun inganta.
Shi fara wani fasara daban.
Amma shi ce amma to yanzu manzon Allah, ai Allah shi ke hukunci da abin da yake so.
Gaskiya ne.
Hukuncin da ya gan dama shi yake yi, shi ya ga dama ya kai baba Annabi Ibrahim wuta cikin ganin daman shi. Cikin ganin daman shi dan Annabi Nuhu
Ya halaka. Ya halaka da Gaskiya ne.
ya halaka. Cikin ganin daman shi matan Annabi Lut
ta halaka.
Ta halaka. Cikin ganin daman shi matan Fir'auna ta survive.
Gaskiya ne.
Aka cikin ganin daman shi Ya umurci manzon Allah, shi ya bari manzon Allah ya san inda iyayen shi suke. To yanzu in dai ma yani in baka samu sunan iyayen shi nan karara ba, to a bar shi yanda manzon Allah ya faɗi nan mana. Inna abi wa baka finnar. Ma'aifina da mahaifiyanka, to kar ku je ku yi totone, kuna son ku san totone wannan shi ke kawo malamai kuma ke gwada musu ma'anan inna abi wa abakan nan, abin da ke kawo malamai kuma ke faɗi musu kamar ga ma'anan shi. Saboda in dai mutum na saye gaba da ya ce maka abi yana nufin babana, bayan wannan shaidi akwai wani abun da ya zo ya shiga wurin zai gaya maka kamar no, ba mahaifin shi sosai yake nufi ba, yana nufin rafanin shi ko kakan shi ko wani abu. Amma yanzu suna ka zo nan ba su buga wannan hadisin nan su aje, sai su ce hadisin nan ya inganta. To ni abin da ke convince na kenan shine ban fahimta. In suka zo ya kamata su gaya muna hadisin nan gashi, in suka ce kamar manzon Allah bai kama sunan man karara ba, kuma ba su hana su ce kuma me yani rafani shi ba su ce ko rafani shi ko wani yani kakan shi ko menene, ba su kawo wani daban su sa wurin kuma. Domin tun da manzon Allah bai sa ba, ba ku ya kusa.
Na'am, na'am, na'am.
Isa na ni na gan kamar da suna ƙoƙari ne tun waɗanda suka rawaito hadisan. Su duba inda su ne su yani su raunata hadisin, ka gani sun taimake mu masu sauraro da biyayya, domin mu ma muna amfanuwa sosai. Domin wanga program ga program ne mai amfani sosai.
Gaskiya ne, Sheikh Muhammad, wai abin da ke ciki ne, wai malaman da suka ba wannan hadisi stamp na, wai ba yara ba ne. Gwarzaye ne cikin addinin da yake su wasu su sun spend decades, 50, 60, 70 years suna bincike abin nan. Yasa wai suna an same su babu adadi suka ba abin nan stamp. Sai yasa in aka ce kaman yanzu ga kowa individual ya tashi ya ce wai ya cire stamp nan, wai kamar an sa wasa kenan, domin mutu su sun doki shekaru unlimited suna ta aiki kai, wani 70, wani 50 yana researching abin. Shekar kuma ka zo shekarun da kai rayuwanka duka 20 da wani abu, 30 da wani abu, da wani abu, sai ka tashi ka ce Ka condemn, ka sa garbage.
kana condemn. Kaga impossible, impossible. Domin addini ne ba wasa ka zo yi ba.
Wallahi wai.
Wallahi ba wasa ka zo.
Ko kaga mutum ya ci shekaran shi duka ya ci kamar 43, amma an samu malamin da shi ya doki shekara 60 years, 60 ya yi binciken abu. Amma wanda shi shekaran shi duka cikin rayuwar shi 43 na shi zai tashi kawai cikin minti 5 kawai ce wannan hadisi ya sa shara.
Kuma cikin 43 na maybe 2 years ko 3 years ko Ya doki ya je karatu.
ya je karatu. To wanga shi 60 years yake karatu, yake researching shi. Wasu ta hanka ce a doki abin nan wai an kawo damuwa, aka an kawo damuwa.
Wallahi ba wai ba ne, ya kawo muna babban damuwa cikin addini, domin ko me za a doko kuma haka in bai yi ma waɗansu malamai ba haka za su zo su buga. Su ce don ka gani sai sa nan wannan hadisi nan suna son su bari mutane su yi clear. Su fito da abin da zai raunata muna wannan hadisin. In suka raunata shi, yani totally suka raunata shi, suka kawo hujjoji muka gamsu. Amma tun da aka fara wanga kadiya ba wanda ya wani malamin da ya ce su Aba Huraira abin da suka yi nan ba ga shaidar ce a hadisi ya inganta, amma dai ba kaza karara. Komi zaka so ka same shi karara cikin musulunci, a shaida baka musulunci kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Karara komi kuma wallahi Allah mu ba mu buƙata, mu ba wannan abin nan bai muna, yani ba mu jin daɗin shi, amma abin da ke cikin ne in Allah ya riga ya ɗaukaka manzon Allah, shi yasa in manzon Allah ya ce mahaifin shi da mahaifin shi suna wuta, wallahi bai rage darajar shi.
A inda haka Allah ya decide bai rage wani abu sam.
Bai rage mishi
ko. A inda haka Allah ya decide bai rage wani abu, wannan gaskiya ne.
Decide yanzu Annabi Ibrahim, ka duba irin darajar da yake da shi. Duba darajar da Annabi Ibrahim ke da shi cikin annabawa. Amma shi da kanshi yayi ma mahaifin shi wa'azi, kuma ƙarshe ma wannan ma da kanshi ma kaga waɗansu malamai suna kawo tawili wai ba baban shi ba ne, menene menene rafani shi ne, kuma Alkur'ani ya ambaci baban shi. Ka gani mutane Wannan ba shine son annabawa ba. Son annabawa shine abin da suka faɗi nan in dai ya inganta ka yarda da shi.
Ka riƙa shi haka nan.
Ba domin ba komai za su faɗi yayi daidai da hankalin mu, da kuma addini nan ba hankali ba ne. Waɗansu abubuwa jarrabta ne Allah ke yi muna, ya duba ya za mu yi.
Gaskiya ne.
Amma kawai ka zo kana son kowane magana aka kawo ke inda ya maka bano, ya kamata ina son annabi, a ba son annabi, kana son annabi, sunnoni da yawan da ya je nan kana yi. Ba mu yi, sai ka kama, ka je ka kama waɗansu abubuwan da ba sa ka ba, amma ƙarshe kuma sai ka zo ka sa kuma abin da bai kamata, baka da wani hujjan da zaka yi ka buge ka ajiye gefe, sai ka zo kana buga. Wai sa Allah ya sa mu gane, Allah ya datar da mu.
Amin, amin. Mun gode maka ƙwarai.
Kuma Allah ya saka ma da alkhairi domin muna karuwa sosai da kai wallahi.
Mun gode, mun gode, mun gode ƙwarai. Sheikh Muhammad, Allah kiyaye ka, mun gode maka, Allah saka da alkhairi.
Jazakumullahu khair. Amin, tare da ku, tare da ku.
Masha Allah. Sheikh Muhammad yana da very wato direct, kuma yana samun wato akuri ya fahimce magana. Shi sa yana ba da pointin shi, kana gan magana na fitowa akwai wato yana reason. Ko ba ka doki maganan 100% ba, ka san kaman reasonable person ke maganan nan. Da na tuna ko wani malamin, sunan shi Malam Abdul Jalal, ya taba zuwa ya ce wai wannan maganan da ake yi, kaga wani ya zo ya ce wai a hadisin nan yana da ma'ana abi da abi, ana ta wani gaddama kan shi. Ya ce wai wannan nan wai wahala ne, wai abin da in kai ka ce kamar hadisin kai ba ka da iyaye manzalla suna wuta ba, wai ba ta zaka, wai kana sa ka, wai kaman kama kanka tarko ne, wai ka ce hadisin ba kai wurinka bai inganta ba sam, ba yi ba, wai ka huta da ka zo ka ce hadisin ya inganta kuma kana fama ka canji kaliman abi da abi da sauransu nan. Wai wannan ka sa kanka wahala, domin wannan na wai ka faɗi cikin abin da in dai ka zo za ka yi wannan fasarar da shi dai ka zo ka ce kaman kai dai wurinka ka zan bai inganta ba. Amma me ake ji? Kagan kaman mutane da daman da za su ce maka kaman ba su yadda iyayen manzo Allah suna cikin wuta ba, she ka gan kuma su kuma pointin su duka shine me, da yawansu, majority pointin su duka shine me, abi abi yana dokan ma'ana ya zama baffanka, ya zama menene ka, ya zama wani, wato wannan anyan nan kenan. To yanzu wannan anyan nan in ka bi, duk mutum da ke saulara kai she ka ce mishi kaman abi abi yana ya nuna kanin babanka, yayan babanka da sauransu, wannan ko wani lokaci ya nuna kuma babanka da kanshi ciki. Wannan ka ba mai shi wani, wato ka confuse mai shi even more kenan, don wannan lokaci mai shin ya san kaman akwai possibility ma babanka na ciki, an da ka hadisin gaskiya ne. Su kuma wanda suke wannan approach na su fahimta da kyau. In ka zo kana ba da wannan fassara, shi ka ce hadisin nan gaskiya ne, manzo Allah ya fada, sai ka ce gaskiya ne, manzo Allah ya fada, ya ce mahaifiyan shi da mahaifin shi suna wuta. Kai ka yarda da wannan abin nan, ka ce ka yarda ya fada, amma bambancin abin da yasa ba ka yarda suna wuta ba da su yake ba, ka ce wai domin bincikenka ya nuna maka kaman abi abi yana yi nufi rafani, babanka babba, babanka ƙarami da sauransu, amma yana ya kuma yi nufi mahaifinka. Kagan ba ka fi da mutane cikin shakku kaman ba baban manzo Allah ke zance shi ba fa. Inda ya kamata su lura da magana da nake yin da kyau on Cable FM kenan. Ba ka fi da wannan abin ba, naka dai ka je ka ba su dai shawara dai kamar abin zai yi rafaninka, babanka babba ko babanka ƙarami, amma da baban zai yi kuma ina nufi kuma babanka kuma wanda ya fi ka. To yanzu ina kai da kanka da ka ce ba iyayen manzo Allah ba baban shi ake nufi ba, nan ganga ka kasa ka nuna wanda ake nufi. Abin da ka nuna ne kawai ka ce yana yin nufi zai yi ana batun rafaninka ne, baffanka, babanka, babanka ƙarami ko wani abaka, ko kuma zai yi kuma mahaifinka kuma ake magana da shi.
Shi sa wangan dukan ga A, B, C, D nan duka possibility kenan. Possibility kenan. Shi yasa wanda ya ji wangan ga duka ya samu wani impression kaman yadda kake gan kaman kila kazan nan ya ce to tunda baban kuma baban yana cikin kila kilan nan, kai baka da tabbas kaman wani ne wani ne, ka dai ce zai yi wani ne, zai yi wani ne, ba ka yaki ba wo. Yasa da yawansu da suke fassaran wanda abin wa ake nufin nan suna gurgun fassara, suna gurgun fassara, hankalinsu bai ta wurin ba sam. To na jawo hankalinsu. Sai dai ka zo ka ce kamar abi da abin nan baya ba kowane lokacin da zai yi nufi mahaifinka, amma inda yana kuma nufin mahaifinka, sai ka ce kuma yana kuma nufin kuma rafani baffanka da sauransu. A wannan kuma ka bar baban manzo Allah cikin situation nan da sai baka cire shi ba, baka fi da shi ba, tun da ka ce yana yi shi ne, yana yi kuma babanka ƙarami, yana yi kuma babanka babba, baka fi da shi ba. Ku gani, baka fi da shi ba. Domin ban taba jin wanda ya zo ce kaman abin da ya bai nufi mahaifinka ba, sai da ce yana yi nufi mahaifinka, yana yi nufi babanka babba, yana yi nufi babanka ƙarami. Ka bar su right there, magana guda gudan nan kenan. Hey, ga wani kiran nan. Salamu alaikum.
Salamu alaikum, ba ya ni na sake dawowa.
Ai kai na maka bulala bulala kana dawowa kuma ka ji ciwo.
Baba ya Abin da ya sa waɗanda suka yi mai suka ce wai ba abin ga ba sai da Amina da Sayyidina Abdullah ba su ake faɗi ba, don in ka duba cikin Alkur'ani Bakar zuwa Nas ba wani aya da ya saya bayan wannan hadis ke gwadawa kamar suna cikin wuta.
Na'am.
Amma waɗanda suka saya su ce wai ba baban shi da umman shi suke faɗi ya yi abin ga, don direct family shi ne Abu Lahab, direct family shi ne Abdul Muttalib. Kuma ayoyi sun zo da sura tabbat yada abi lahabin wa tab, kuma aya ya zo innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ayoyi sun zo daban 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 daban.
Danwa danwa danwa, kaga da ya ce babana da babanka suna wutan, ka yadda kuma ka yadda kaman babana yana yin nufi kuma wanda ya haife ka, ka yadda da wannan?
Eh, ya yi nufi wannan.
Kuma ko a ana kawo ka to inda ka yadda kamar yana yin nufi wannan kuma she ka kuma ka ce kamar yana yin kuma yin nufi kuma rafaninka, ka gan baban manzala da rafani ne, ka bar duka kamar possibilities, yana ya zama baban ne, yana ya zama rafani ne, bi ma'ana ba ka fi da baban manzala ciki ba yi.
Abin da yasa ayoyi suka zo suka yi mai suka defend.
A'a, kan wannan karaji, kan wannan naji magana ga gasar babu aya ba, kan fassaran wannan hadisin da kai yin ga ka bar baban manzo Allah yana cikin situation nan guda guda, ba ka fi da shi ba.
Amma baban annabi su ba su yi, ba su da wani annabin da ya mai aka tura.
A'a, ba wannan magana muke yi ba. Fassaran da kai ma wannan hadisin nan ba ka fi da baban manzo Allah ciki ba, domin ka ce wannan kaliman baba nan yana yin nufin mahaifinka wanda ya fi ka, sai yasa ba ka fi da shi ciki ba yi.
Na fi da shi.
A ba ka fi da shi ba, wannan fasara ina ka fi da shi?
No, abin da ya yi nufi abin da ya suna ya nufi ya sunan Abu Lahab da
A'a, kai kada kanka ka yarda kaman kalman babana yana yi nufi wanda ya haife ka, ko ba haka ba?
Exactly.
Kuma yana yi nufi kuma babanka babba ƙarami, bi ma'ana ba ka fi da baban manzo Allah kenan ba, ka ce yana ya nufi shi ne, sai yasa ba ka fi da shi ba yi.
Abin da ya sa muka fi da shi ba wani ayan da ya yi mai support.
A'a, ta wannan ɓangare na wani magana ne daban, amma nan ganga fasarar da ka yin nan gurgun fasara ne, ka taka kaya.
Baban yaya.
Domin kai ka ce kaman ka yadda kaman babana mutu ya ce babana yana yi nufi wanda ya haife ka. Sai kuma ka ce kuma yana yi nufi kaman rafa ni ko babanka babba ko ƙarami. To nan na ce in dai fasaran ga ka riƙa shi ba ka fi da baban manzo Allah cikin situation ba. Ya ka bashi cikin hadisin nan. Yana ciki.
Abin da Malam Asad sun da ke gwada wannan.
A kai yanzu nan dai ba ka fi da baban manzo Allah cikin hadisin ba, yana wurin nan.
Hadisin nan.
Shi ba shi nan wurin yayi.
A fasaran da ka karɓi kai ba ji bakin ka fa duniya an ji ka ce fasaran kenan, kama ka yarda da wannan fasara.
ke gwada kamar shi yana wurin su suna
In ka yarda da wannan fasara, baban manzo Allah ka bashi cikin hadisin da ba ka da shi ba.
Abin da ya sa no za ka fita shi, ba wani ayan da ya mai ya zo ya support wannan hadisi, amma akwai ayoyin da ya zo ya ne yana yake gwada kamar
To sai ta kana ji kai, sai ta nike faɗuwa kamar in dai ka saya ka yarda da wannan hadisin nan, she ka ce yana yi nufi babanka, babana na yi nufi wanda ya haife ni, yana yi nufi kuma babanka babba ko ƙarami. Ka yarda da wannan maganan ga, to ba kan da za ka yi ka fi da baban manzo Allah ciki, she dai ka ce ba ka yarda da hadisin ba.
An yarda da hadisin nan, gaskiya ne baban ya, amma secondly
She sa yanzu ka gani, she yanzu ga ka gudo kenan, yanzu ka sake position, ba ka yarda da hadisin ba.
Malam Muhammad.
Wuta.
Wuta. Malam Muhammad ya ce wai, Malam Muhammad ya ce abin ga wai ya sunan Sheikh Fozan, wai sun yi me sun yi shekaru da yawa suna bincike, sai su fidda wani abu, sai wani ya yi me ya yi karatu ko na cin gano yana aiki da shi. Kuma ilimi bai da ilimi, ba ruwan ilimi da haka. Ka gan wanda ya yi mai ya karanta da kai, kuma mai shi ya zo ka zama lecture mai shi, haka ilimi yake.
A'a, kana ji, amma wannan karmu hada ilimin zamanin ga da ilimin addini fa, ilimin addini daban ne. Ka gane ko? A daban ne. A ilimin addini sama ku ilimin addini daban ne, daban ne, daban ne.
In ka duba akwai malumman da yawa. Malumman da aka karanta da su. Amma waɗanda suka karanta da su sun kuma koma.
Ba ma nan maganan kenan ba, ba ma nan ba ma na a'a ba ji bari in ga maka wani abu. Kaga wato kowa da fieldin shi. Wanda ake maganan su, wanda ake batun sunan researchers ne. Amma yanzu ga malamanmu da yawa da suke zuwa kan social media ba researchers ba ne. Wani na nan littattafan da yawan da ya kamata ya je ya karanta ya taimake shi cikin bincike ma bai da shi, bai da access shi. Zai je ga wani abu ɗaya ne kawai shi conclude. Amma wa'in ganga sukan dokan shekara 60 years suna wato research abu, har su zo su tabbatar sun karanta littattafan nan duka, sun compare ababai da dama, sannan su land at wani position. Sai sa yake taking that long. Amma zamanin nan mutum da ya zo kan social media, ina kawo ka, mutum da ya zo kan social media ya buɗe littafi ɗaya cikin minti 1, shi ka gan ya kifar da abin da aka yi bincike shekara 60 da aka karanta littattafai kusan 1000. A kada kanka ka san kaman aka baka iri wannan abin da ya kamata ka je ka samu haƙuri ka yi bincike da kan baka ba an gama da kai. Kai haka kawai.
Okay, ya sa ba wanda ya taba bincike ya mai ya fito da kuskure ko?
A da dukkan su suna kuskure, wane mutum? Annabawa ne?
Exactly.
Dukkan suna kuskure. Amma ina gwada ka ba gaggawa da jefar da maganansu. Ka gane, na bincike. Ba gaggawan yi haka ne sam, domin shi bincike da ya gano addini ba gaggawa ce kamar ai na sa shara a ko domin ka karanta wani abu cikin wani, ka samu an baka wani sati ɗaya na hutu wurin aiki, sai ka zo gida kawai ka duduba wani littafi ka fito ka ce a ba yin haka nan. Su nasu nan ana dokan life long ne a yi binciken nan yasa.
Amma gaskiya baban ya gaskiya dai Malam Asadus Sunnah ya yi karatu yau, gaskiya, gaskiyar magana. Wallahi. Littattafan da ya yi mai wallahi ya fito da shi sun fi 10. Baban yaya.
Duka kuma original copy ne, ba wani fake fake littattafai ba ne.
No, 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 ingantattu. Ingantattu. Baban yaya, wallahi ya fi 10.
To ya wasu
su ma sun isa.
Su ma su fito.
Baban ya ka san wanda suke ba, su ma su fito.
A gobe on Cable FM akwai Sheikh Bello. Eh, ina Kaduna. Wato yana da magana da zai yi game da wannan. Shi yasa ka kwanta da hankalinka, gobe ka ji magana on Cable FM. Sheikh Bello. Sheikh Bello. Na ba mu jin ka da kyau fa. Oh no, wani ya knocking off the line. To ga wani kira na, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu Mr. Fuad, ina ma fatan alkhairi, sunana Usman Yusuf Hassan daga Abuja, Najeriya.
Malam Osman, fata alheri, ya kake, ya family?
Alhamdulillah.
To wuri ya yi zafi on Kibla FM sosai sosai, ka kuma tofa albarkacin bakinka. Na'am.
To da ike muna da zan ɗan soma da mika a ta'aziyya ta dai ga kuma addu'a Allah ya ji kan Dr. Tauhidi ya karfafi bayanta.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Wato, ni ɗan tsokaci da zan yi, ina so na ɗan ja hankalin mu masu sauraro da ayar Alkur'ani Allah Maɗaukakin Sarki tukunna dai mu fahimci girman ikon Allah. Allah Maɗaukakin Sarki idan ya yi hukunci, to ba a cewa don miye, ba a cewa bai yi mun ba, ba a tambayarsa. Bayi mu ne in muka yi abu ake tambaya don me muka yi, me yasa muka yi kaza. La yus'alu amma yuf'al wa hum yus'alun. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Bai kamaci mumini ko mumina Allah da manzansa su yi wani hukunci ya zama kana jin raɗaɗi dangane da wannan hukuncin. Dukkan wanda ya saba wa Allah da manzansa dangane da wani hukunci, wani al'amari da Allah ya zartar da ikonsa kai, to ya sani ya ɓata-ɓata mabayyani.
Sosai.
Duk masu tattauna wannan ƙadiyar da masu ganin ba za a ɗauki zahirin zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to ni ina kallon shi a matsayin wanda kamar bai tsaya ya fahimci haƙiƙanin cikakken iko na Allah ya zartar da abin da yake so a lokacin da yake so ba. Saboda in muka bi tarihin ragowan annabawa, shi Allah dangantaka ko alaƙa ta jini ko mutuntaka irin yadda ɗan adam yake sawwara a matsayina da wane, kusanci na da wane, bai kamata kaza ya shigo tafiya ko ya aikata kaza dangane da ni ba. Wannan khayal ɗin baya aiki a janibin Allah Maɗaukakin Sarki. Dangantaka ba ta da tasiri a fadar Allah Maɗaukakin Sarki, me ka aikata, saboda kowa bawa ne.
Allah akbar.
Kowa bawa ne, me ka aikata. Wannan ƙadiyar, inda aikin kirki na wani mutumin kirki yana taimakon wani da yake tare da shi wanda bai yi aiki irin na mutanen kirki ba, da matar Annabi Lut da Annabi Nuh da ɗansa, da aikin mahaifansu da aikin mazajen matan nan da ya tseratar da su.
Wannan gaskiya ne.
Kuma inda aikin asha yana cutar da mutumin kirki don yana tare da mai aikata asha, da fajircin Fir'auna da ya cutar da matarsa. Amma shi Allah cikakken adali ne a cikin mulkinsa. Me ka aikata, in kuma ya zartar da hukunci, to raunin imani ne ka riƙa jin wani raɗaɗi kamar wannan hukuncin bai yi ma ba. Kana buƙatar ka ƙara bincika, shin kwa ka san haƙiƙanin girman Allah? Ka san cikakken ikonsa akan bayinsa?
Subhanallah.
Gaskiya akwai buƙatar duk mutumin da ya ce shi musulmi ne, akwai buƙatar ya yi karatu ya san wane ne Allah, ya san haƙiƙanin girman Allah da haƙoƙin Allah da aikin da Allah yake yi, kuma ba a tambaye shi don me ya yi.
Dari bisa kan dari haka ne.
Kalmar in ka ce kai musulmi ne fa, shine ka ce ka yi wa Allah cikakkiyar sallamawa, irin kamar ka kwatanta shi da abin da Bahaushe yake cewa raƙumi da akala sai inda aka ja shi. To ka sallama wa Allah al'amarinka ne cikakken sallamawa, ka yi saranda irin biyayyan da soja yake yi wa mai gidan shi ko ninkin ba ninkin haka. Za a ce mahaifiyarsa zina ta yi ta haife shi kuma ya ce yassa babu ja. Komai aka ce mar yassa, obey before complain. So wannan jos kawai ina ɗan kawo misali ne a rayuwa ma na ɗan adam, wata girmamawar in ta shiga tsakani kaga irin yadda ake sallamawa tsakanin mutum da mutum.
Yaya kake ƙoƙarin ɗauko abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi hukunci a kai, kana ganin wai wannan hukuncin kana da ta cewa a kai? Akwai buƙatar gaskiya mu tsaya mu san girman haƙiƙanin wane ne Allah Maɗaukakin Sarki.
Gaskiya ne.
Zan tsaya nan ine ma 'yan uwa fatan alkhairi, Allah ya haɗa zukatanmu akan daidai, Allah ya tsare mu da zamiya a cikin addini, ya yi mana tsari da hasaran addini a filin alkiyama. Amma kuskure ne Allah Maɗaukakin Sarki ya yi hukunci ka riƙa jin ƙaiƙayi, kuma har ka ji in ka ji ƙaiƙayin ma da sauƙi akan ka fito ka ce za ka yi wani aiki na ka sauya wannan hukuncin fa. Yanzu kamar akwai masu yin aiki ne wannan hukuncin da Allah ya riga ya zartar, su suna ganin akwai gyara ciki, bari su gyara. Wannan rami ne fa babba, Allah ya tsare mu da faɗawa cikin wannan ramin.
Amin, amin, amin. Amin.
Allah ya datar da mu da abin da ya fi zama daidai.
Amin, amin.
Ya yi riko da hannun mu kada ya bar mu da kawunan mu, ina ma fatan alkhairi.
Mun gode maka wato Malam
Uwa masu tattauna al'amuran don neman gaskiya, muna addu'a Allah ya fahimtar da su gaskiya.
Amin ya Allah.
Masu yi kuma don wata mafita, don wata mahanga da suke hange, in masu shiriwa ne Allah ya shirye su, in kuma ba masu shiriwa ba ne to muna addu'a Allah ya nuna wa bayinsa masu neman gaskiya su wane ne su su ƙaurace musu.
Amin, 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 amin. Mun gode maka ƙwarai Malam Osman da contribution, Allah saka maka da alkhairi. Ya yi magana fa, ya yi bayanat, ya kwanta da hankalin shi, ya yi magana mai ma'ana. Wasu ba su ji daɗin maganan da yi ba, ai abin yadda yake kenan. Wasu sun fahimce ka, wasu kuma sun ji haushi maganan. Ba sani ba ko cikin magana ya kodi musu wani magana ne ya kwangware su, ni ban gani ba, domin akwai wani kwangware na yin cikin badiniya ne, ko ya yi musu kwangwarin badiniya ne, ni ban sani ba ne. Wai akwai kwangware, ban sani ba ko an yi wannan abin, domin ina ji ana yi, ni na ban sani ba, ban san da suke yi wannan abin ba. Amma abin da ya faɗi dai ya yi balance. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Professor Fahad Abbas ke magana daga nan Jamus, ina ma fata alkhairi.
Malam Abbas, Allah kiyaye ka, muna fata kana lafiya da family.
Alhamdulillah, ina fata kai ma kana nan lafiya kai da family naka.
Muna nan lafiya alhamdulillah. Wuri ya zafi yau sosai, wuri ya zafi.
Wallahi ya yi zafi, zuciyar mutum baya iya wannan. Mutum shi kace ba na daina kallo kawai ba zan kira ba, amma sai ka ta jin wasu maganganu kuma sai ka kai ma zuciyarka tufa ma bara ne.
ya kamata ka Gaskiya ne.
Mustapha, duk zantuttuka da aka yi gaskiya kowa ya kawo nashi zancen, amma babu zance da na ji daɗin shi kamar wanda ya sauka na ƙarshen nan.
Eh, Malam Osman ya yi bayani sosai. Ya bayani.
Daɗin zancen shi. Saboda kaga in ana zancen Allah, wallahi mutum kakka shakku a cikin wai an ce Allah ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Don yadda maluma suke wallahi suna rikitar da mutane. Wallahi suna rikitar da mutane. Sannan mu kuma mabiya wani lokaci muna bi ne da son zuciya. Yau an zo a ɗauke shi, an zo wa'yansu 'yan aƙidu sun zo suna ta yabon Malam Musa Asadus Sunna. Yadda ya kawo littattafai haka, haka kuma yake a ɗinsu da littattafai kuma suke yarda da wannan. To yanzu me muke so?
Shi yasa wannan littattafan nan guda-gudan da shi yake zuwa ya jefa musu su ke karɓar wannan.
Har da ayoyin Qur'ani suke amsa. To yau ina za mu je? Addinin musuluncin nan bai zama addinin ra'ayi ba. Kawai abin da za mu yi, mutum idan ka ji abu ya yi ma daɗi ka ɗauka, bai ma daɗi ba dole za ka ɗauke shi a haka. Saboda me? Ba kai ke juya akalan musuluncin ba, Allah ne ya sa ma dokoki ya ce ka bi. Yasa idan Allah ya ce abu kaza ne ko annabi ya kawo ma abu ya ce ma ga yadda za a yi, dole ne ka bi wannan abu. In baka sani ba ne kuma kana nema ka yi bincike ne, cire shakkunka, kai da kanka je ka nemo littafi. Ai su ma littafi suka karanta, kai ma je ka nemo littafi, je ka zauna gaban malami, in ji so kake sai ka sani, kai ma a karantar da kai. Amma wannan ya ce hadisin nan ƙarya ne, wannan ya ce a'a ba su ba ne, wannan duk wannan zance zantuttuka ne kawai. Kuma mu kiyaye cikin irin wannan zance, mutum za ka iya ka je ka shiga cikin wani laifi da kai baka san cewa ka yi laifi ba, gobe kiyama a tashe ka, a zo a tsayar da kai ana ma tambayoyi ka yi shiru.
Wannan duniya ka ɗauke shi ne, ni zan karewa ne ko zan karewa ne. Mutum kaka zama wani mai kare wani malami saboda kana ra'ayi da shi ko mai kare kaza. Abin da Allah ya hukunta ko hadisi ya kawo, tun da dai ya ce abi, kamar yadda na ji kana ta nanatawa ba ka tuna nanatawa ai. Kana ta nanatawa.
Mu fa gwamnati ne ba. Ya tsara. Mu gwamnati ne ba. Na. Ya Allah. Ya Allah.
Wanda kaga akwai wani abu yau idan aka baka annabi iyayensa in yadda Allah ya ga dama ya so ya yi da su, wallahi mu mun yadda. Idan aljanna ne Allah ya ce su yan aljanna ne, mun yadda da haka. Son mu ne su zama yan aljanna. Idan Allah ya ga dama ya ce yan wuta ne, mun yadda da haka. Dan Allah da mu annabin da kowa da wutan da aljanna duka na Allah ne.
Gaskiya ne.
Annabi ya ba ƴar shi matsayi, ya faɗa cewa ƴar shi tana da matsayi a aljanna, ita ce shugaban matan aljanna, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Amma yau malumma su kawo mana ko da hadisi, ni fa a yanda nake abin nan, su kawo mana ko da hadisi ɗaya ne, ko da hadisi da'ifi ne ma, su kawo mana su ce ga matsayin da kuma Allah ya ba iyayensu su kuma a cikin aljanna. Ka gane ai. Su kuma masu cewa kaza kaza kaza, sai su zo su mana bayanai, sai a gane bayanin. Amma ba wani magana ba ne da za su ta ce ku ce wannan ya fito a ce wannan ba sunna ba ne. Malamin da zaka ga wani malami ya zo yana karantawa, gobe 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 zaka ga ya tashi kawo hujja kuma zai kawo wannan malamin kuma yana kafa hujja da wannan malamin. Yasa da Allah malumman nan wallahi sai muna abin da zai muna sauƙi addinin nan. Wallahi yawanci mu su muke abin nan muke addinin, ka gane ai. Suke karantar da mu wasu abubuwa mu ɗauka mu addini. Yasa idan abu ya zo in ra'ayinka ne kaza, ka zauna da ra'ayinka, amma kaka bayyano duniya ka zo ka ta ma mutane wani kwana-kwana. Gobe kuma wata ran kuma za mu ji kuma in wa'yansu makiyanka kuma suka yi suka taɓa wani ɓangare, sai ka kawo the same hadisin kuma kana tabbatar da shi. To ya kake so mu yi? Ubangiji Allah ya sa mu gane.
Amin, Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
kuma Allah ya sa mu dace. Wallahi ina godiya ƙwarai da gaske Mr.
Malam Abbas, Allah kiyaye ka.
Fuad.
Thank you so much. Bawa Allah ya magana very balanced, wato very intelligent, wato person ne da yana ba da kuma contribution da ilimi, na kwanta da hankalin shi da ya yi magana. Mun gode mishi da contribution. Wato akwai mutane da dama abin an split, wasu fahimci hujjojin da shi Malam Asadu ya kawo, wasu sun fahimci, wasu kuma wai sam ya zo ya kawo wasu ababa ne, amma inda ya shiga nan bai da way out. Wasu kuma kenan an gani shi yasa wasu sun fahimci, wasu ba su fahimci ba. Hara na kasa kuma haka nan wannan wasu sun fahimce, wasu ba su fahimta. Wannan shi haka nan ne, domin wani magana ne da yake yana da very different, kuma wasu sun fahimci, wasu ba su fahimta. Ba kan da za a yi, ni dai gaskiya ban gan yadda za a yi a wayi gari a ce kaman shikenan musulmai duka duniya gaba ɗai kowa ya yarda da fasara ɗaya game da wannan hadisi. Ni ban envision a yi wannan abin cikin wannan duniyan gaba. Sam ban gan an yi wannan abin ba. Za a samu differences na har wani ya tambaye ni, wai Mr. Fuad, na ce na'am, wai na so tambaye ka magana, na kira Kibla FM ban same ka ba, ina maka wannan sako, abin da ke ciki ne ina son kai ka ga mini, shin wannan hadisi nan da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umman shi, mahaifiyan shi sai da Amina da mahaifin shi Sayyid wato Abdullah suna cikin nahar wuta, shin maganan nan gaskiya ne? Yana tambaya na. Shi na bashi amsan da nake bayarwa kowane lokaci game da wannan tambaya. Na ce mishi, danwa wai ga amsa na. Na ce mishi wannan hadisin nan in manzon Allah shi ya faɗi gaskiya ne, amma in ba manzon Allah ya faɗi ba to ba gaskiya ba ne. To kai ka je ka yi bincike. Na fita, na huta.
In manzan Allah shi ya faɗi, gaskiya ne. Amma in ba manzan Allah ya faɗi ba, to ba gaskiya ba ne. Inda ni na ansa nake na kowane lokaci kan wannan maganan ga. Kaga nan, both left and right duka, kaga na girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanga 'yan sanga in mutum ka doki wannan position ga da Fuad Umar nake magana kai, ka huta kan wannan maganan ga. Wani so ya sa ka in the spot, wai zai tambaye ka shin hadisin nan gaskiya ne? Wai gaskiya ne? Sai ka ce ma mai shi kamar in dai manzan Allah ya faɗi gaskiya ne. In ba manzan Allah ya faɗi ba, ba gaskiya ba ne. To yanzu shiga bincike ka je ka tabbatar shi manzan Allah ya faɗi ko ba shi ya faɗi ba. Wani aiki ne kuma daban. Yana kama da maganan da aka zo aka gama Sayyidina Abubakar. Wai manzo Allah ya je sama ya yi kaza, ya yi kaza, ya dawo yanzu nan. Sai Abubakar me faɗi? Wai inda manzo ya tambaye su manzo Allah ya faɗi. Sai aka ce eh shi ya faɗi. Shi ya ce musu to inda shi ya faɗi gaskiya ne. To nan in ba manzo Allah ya faɗi ba fa ba gaskiya ba ne. ‘Yan sanda Abubakar ya bayar kenan, irin situation kenan. Shi yasa abin da aka zo aka gama Abubakar aka ce mishi manzo Allah ya faɗin nan, abu ɗaya kawai yake buƙata, shin manzo Allah ya faɗi? Aka ce eh, shi ce gaskiya ne. To she ka tambaye kanka, inda an ce mishi ba manzan Allah ya faɗi ba fa, da bai cewa gaskiya ne fa. Ya ce gaskiya ne da confidence, domin me? Domin an ce mishi manzan Allah ya faɗi. Shi yasa ni kuma kan wannan maganan ga ansa nake na in dai manzan Allah ya faɗi gaskiya ne, shi ne kawai. Amma in dai ba manzan Allah ya faɗi ba, to ba gaskiya ba ne. Simple. Ga wani kira, kila final call. Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Fuad, kuna tare da Shehu daga Spain.
Shehu daga Spain. Fata alkhairi Shehu, da kake ya kuma family?
Mun gode ma Allah. Ko kuma ya kuke, ya dawainiya?
Muna nan kuma, wato wuri ya zafi Shehu, wuri ya zafi.
Masha
Ka gani, domin kaga wannan ni na ba da 'yan sana. Na ba da 'yan sana, 'yan sanda na bayar na ce in dai manzo Allah ya faɗi gaskiya ne, amma in ba shi ya faɗi ba, ba gaskiya ba ne. Ka gane? Na huta.
Na'am.
Shi yasa kai yanzu mutum da kake son ka gane shin shi ya faɗi, wannan bincike zai nuna maka. Amma da ni kai saye na ga maka in dai manzon Allah ya faɗi, to maganan nan gaskiya ne, ko kan wane ne, ko kan ko wane ne, ko kan ni da kai ne, ko wane ne, kan kowa, in dai manzon Allah ya faɗi gaskiya ne.
Masha Allah.
Amma in ba shi ya faɗi ba, to ba gaskiya ba ne. Amin, amin, amin. Bismillah Shehu.
Allah saka maka da alheri.
Amin, amin.
Wato wanga ƙwaƙwalwa da Allah ya baka, Allah ya ba kowa irin kwakwalwan ga.
Allah kiyaye ka Shehu. Amin ya Allah.
Da ce bayin Allah sun samu irin kwakwalwan ga da irin zancen da ka yin, to da ba mushkila.
Allah akbar.
In dai manzon Allah ya faɗi, to shi ke.
Gaskiya ne.
Kuma faɗin shi kuma an tabbatar shi ya faɗi, kuma faɗin kuma da ya faɗin kuma yana niyan da iyayen shi ne hatman, babu wani ja in ja.
Na'am.
To lokacin nan babu wani ruwa da iska da zai ture shi.
Na'am.
To shi yasa in ka lura da sashin hadisai da damansu zato ya fi yawa. Saboda me? Za a iya samun aka doko silsilan hadisi, ce a zo a samu wani ɗaya ko biyu cikin waɗanda an ka ruwaita a gare su, ce a samu rauni gare su. To la'alla kai mai tabbatar shi ai muna afuwan za a yi ta jin kuwa saboda muna wurin aiki.
Muna ba laifi. Na'am, muna ji Shehu.
Za a yi ta wato bibiyan wa'annan hadisai har a zo a tabbatar hatman shin annabi ne ya faɗi, kuma annabin da ya faɗin shin hatman yana zance ne kan iyayen shin ko kuma yana zance ne nan ga abu biyu ne. Eh, annabi ya faɗi.
Na'am.
Kuma bayan ya faɗin kuma yana tabbatarwa cewa eh da iyayen shi yake. To kaga in mun ka samu haka babu gaddama. Annabin ya faɗi kuma shi ya tabbatar da iyayen shi, Babu wanda zai iya share wannan. To amma matsalan da ke nan ne yanzu, ita hadisan bin da kansu an ce muku akwai kura a kanta. Don wanda ake nunawa ita kabarin da an ka je an ka gani an ka ce wai annabi ya nema a yi a nema masa ya yi mata ya nemi mata gafara. Ba inda an ka faɗi cikin wannan hadisi ne an ka ga kabarin hadisin yake ba. Kabari hadisin na magana kabari Makka, sa'idin kabarin uwar annabi kuma yana Yasrab, wani wuri daban. Kaga inda ake samun matsala. Yau kai ka ce kabarin uwar annabi gashi kaza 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 daga Makka, kuma kabarin uwar annabi bai ba shi cikin Makka, yana Yasrab. To yanzu yaya za a tabbatar da wanga magana? Kaga abu ne wanda yake tabbatarwan shi ya yi wuya. Eh, ya yi wuya. To kamar yadda ka faɗi ni Sheikh Fuad, da a ce mun samu tabbaci hatiman annabi ne ya faɗi, kuma faɗin shin kuma yana tabbatarwa da iyayen shi yake, babu ja, babu gaddama, falillahi alhamdu. Allah kuma shi ne wanda ya umurce shi da wannan, saboda shi annabi la yantiku ni anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To shi yasa in dai mun samu annabi ne ya faɗi hakan nan, to babu ja'in ja. To amma yanzu waɗanda suke zuwa su ce wai hadisi an yi shi kaza, kuma hadisin kuma an ce muku daga Makka hadisin ke magana, kuma kabarin uwar annabi ba shi cikin Makka, yana Yathrib. To yanzu saboda Allah, wanni gaskiya? Hadisin ni gaskiya ko dai hadisin ni karya? To shi yasa wurin ni wurin duba sosai. Malamin da ya sauka, na ji yana ƙoƙari yana cewa wai Allah ya ce, ina son in tambayi shi wannan malamin nan, hukuncin Allah ba wanda ya isa ya kankare ta. Hukuncin Allah babu wani ahadun da zai iya kankare ta. To amma abin da nake son tambaye shi, inna Allah ya faɗi cikin Qur'ani iyayen annabi na jahannam?
Ba aya, ba aya.
Ba aya. Kuma hadisin da kuma gashi nan an samo muku shi da tuntube tuntube, ba ma tuntube guda ba, tuntubai. Tuntubai. Eh, to in dai hadisi, in dai ba aya, ayan Qur'ani yana bisa kan hadisi. In dai Allah bai faɗi shi cikin Qur'ani iyayen annabi na sa su wuta ba, kamar yadda ya tabbatar na Abi Lahab aka kawo aya sukutun aka bashi. Da Allah na son ya sa iyayen annabi, ashe ya saukar da aya sukutun. Ah, abban annabi ma an sauko da aya sukutun, balle iyayensa. In dai iyayensa sun yi abin a sa su wuta, to shi kenan, she a sa, she ya sauko da aya ko sura na sa iyayen annabi a wuta. Amma kar wani ya zauna da shirgin siya, da shirgi, wallahi shirgi. Shirgi bisa kan shirgi. Yau malumman da suka ruwaito hadisi kaf ma'asumai ne? Ba ma'asumai ba ne. Littafin hadisi authentic ne ba authentic ba ne. Saboda in ya zama authentic, shi da Kur'ani ya yi ɗaya. Za a iya samun hayaniya, za a iya samun kuskure, za a iya samun abin da za a iya samu cikin littafin hadisi, amma ban da Kur'ani. Kur'ani ne kawai Ubangiji ya kiyaye, ba a iya tsira mata wata karya a cikinta, ba a iya shuka mata wata wani abu, ita Kur'ani ne Allah ya kiyaye ta har ila yaumil qiyama. To shi yasa mutane su yi la'akari in ana batun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda wasu ke fai a mutum ne kamar mu, a ai zinari dutse ne, amma ba kamar sauran duwatsu ba. Mutum ne amma ba irin ka ba, ba irina ba. To shi yasa kar a doki batun annabi ana imza'i da shi. In an ka ce annabi cikin annabawan Allah duka, ka lura da Kur'ani, babu wani ba annabi da Allah ke nasabta shi da shi Allah, shi annabi Muhammad. Ati'ullaha wa ati'ur rasulu. Inda Allah zai kawo sunan shi duka, shi ya kawo sunan annabi. Karshe ma ya ce in kuntum tuhibbuna Allah Kai annabi ka faɗi musu in sun kasance ni Allah suke so, fattabi'uni, su bi ni annabi Muhammad, yuhibbukumullah, ni Allah zan so ku. To wanga irin wanga daraja da nasaba da Allah ya ba annabi Muhammad, kai mutum kai ne wa ka zo kana warware shi ba da aya ba, ka da wasu guraben hadisai. Hadisi ya ce, to wanda ya ruwaito hadisin mun ce ya yi karya, mun ce ya yi karya, bisa ayoyin Kur'ani kuma muka karyata shi. Kamar yadda jiya muka shimfida ne, ayoyi wanda ke waton karrama iyayen annabi cikin Alkur'ani, Sheikh Fuad, sun fi 150. In Allah ya sa na samu lokaci zan rattabo maka su ɗaya bayan ɗaya.
Masha Allah. Muna jiran ka insha Allah.
Daya bayan ɗaya. Insha Allah.
Mun gode ƙwarai Shehu daga Spain, Allah saka maka da alkhairi, mun gode. Masha Allah, Shehu ya kira daga Spain ya zo ba mu contribution, Allah saka mishi da alkhairi. Bari mu duba mu doko, bari mu doko wani mu kara kaman biyu kuma ko. So, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Eh, Mustapha.
Dan waya suna daga nake kira?
Sunana Sadiq daga nan garin Bauchi, Yakubu Wanka.
To Malam Sadiq, barka, duniya na sauraron kon Cable FM.
Ina gaisuwa, ya kake a gida aiki?
Alhamdulillah.
Wannan program ɗinka muna jin daɗin shi ko ta ina.
Masha Allah, masha Allah. Mun gode.
Wallahi ana karuwa da tashan ka sosai saboda ana ƙara tantance mana addini ko ta ina.
Alhamdulillah. Mun gode.
Wato ina abin da nake so in faɗa kan Musa Asadus Sunnah.
Na'am.
Shine ni a tunanina ainihin shi ma bai kuma mai kifi na ba ne, kaje shi ma mai so mai karanta dan manzo Allah ka ai shi ma zama mai kifi ne.
A shi ma ya zama mai tasi ne. A mutane masu tasirin nan su an share su wani zamani suna na har yanzu.
Eh, ga shi nan Asadus Sunna zama shi ma daga cikin su ma kira cewa shi Ahlus Sunna ne, ai duk Ahlus Sunna bai yin ƙarshen maganar manzon Allah ba.
Amma shi nashin na wai fassarar maganan nan wai shi ne ya ce ba manan shi batun iyaye ba ne, amma bai ce kama hadisin nan kaman karya ba ne. Kaga yan tasi ne kuma wasu sun karyata hadisi ne duka.
A ai shi ma haka ne yake nufi, bare ya fito a faɗa akan ba ne, amma na da shirin ya faɗa akan.
Ah, shi kuma shi yasa kana gwada kamar yana fitowa kaɗan kaɗan kenan.
Yawwa, yawwa, kaɗan kaɗan ne yake fitowa, amma dai bayyana kansa. Amma in dai shi Ahlus Sunna ne bai kamata ya ja inda da maganar manzon Allah ba, tunda ya to in ba haka ba ne kare ta hadisi. Sai ya fito yi bayani ce wannan hadisi, sai ya raddi ma wanda ya rubuta hadisi. Ko ba haka ba ne?
Yayi ma wannan mutane manya-manyan malamai ne sai musu raddi.
Yawwa, ya musu raddi. Sai yi bayani ce wannan abu ba inganta ba, ba a yi ba. Sai ya kawo nasa bayani.
Amma wannan mutane manya-manyan mutane ka ce musu raddi ai aiki ne, domin sunan wai sun hidima sosai cikin tafiyan sunna. Shi a ce kuma ya zaje su kuma zai jajjefa musu wani irin raddi, kaman raddi ne na ba su shawara ne, ba su na sun wuce. Yanzu me zai faɗi musu?
Ai sai ya ga masa ce su maƙiyan manzon Allah ne, tunda shi masoyin manzon Allah ne, haka yake so nuna.
Eh, wannan mutane faɗi musu haka na yi kasan yan ahli sunna wal jama'a ba za su ƙyale ba fa.
To kaga tunda bare ya kai bare yin haka ba, to kaga sai ya mika wuya abin da aka ce masa an rubuta ingantaccen hadisi ne, sai ya daɗe shi. Ba ma kanka lafiya. Duk mutumin da aka karanta wannan hadisi ya ce yana so ja in ja akai, to shi ne ke so a dinga tattauna wannan magana. Shi ne ke so a dinga tattauna.
Na gane pointin ka sosai.
Amma duk wanda aka karanta bai yi musu a kai ba, to hankalin shi a kwance yake akan hadisin. Amma idan mutum ya yi inkari a kai, to so yake a ja magana a dinga yi.
Kai, mun gode maka ƙwarai, Allah saka da alkhairi dan wa kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah akbar, Alhaji Sani ne. Wanda na gan alama shi ne, na gaji Alhaji Sani daga Makka.
An yi ni kalau, ya al'amura, ya Ya ayyuka?
Alhamdulillah, ya iyali, kowa lafiya?
Alhamdulillah, kana magana da Alhaji Sani daga Makka.
Masha
Ko da yake da Makka riga ka faɗa.
Na faɗa, ai na gane, ai Alhaji Sani ko cikin aljanna ma muka jin ce, ah, ga Alhaji Sani, gashi nan, gashi nan, gashi na Allah akbar. To muna jin ka, Alhaji Sani, bismillah.
Kuma ga Fuad Umar.
Ga mu cikin aljanna insha Allah. Muna jin ka.
Insha Allah. Wato ni dai gaskiya abin da zan iya cewa, akwai wata aya da take cewa menene, in tudi ta tudu.
Na'am.
Idan kuka bi manzon Allah kun shirya, haka Allah ya ce. To a gaskiya mu yana da haɗari annabi ya faɗi magana wani ya zo ya ƙaryata. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya
Abu ne mai haɗari tunda Allah ya riga ya haska ya ce in kuka bi manzon Allah kun shirya, in kuka bi shi da rai kun shirya. To kaga ka bi wata maganarsa ka ƙibin wata maganarsa, ni ina ga abu ne wanda yake da haɗari.
Sosai.
Amma kuma yanzu akwai wani misali da zan kawo maka. Ya kamata ka ɗora wannan misalin ka tambayi malamai. Wata aya ce a Alƙur'ani. Duk malamin da ya zo fassara ta, wallahi da wuya ka ji bai ji nauyi ba a cikin zuciyarsa, sai ya ɗan samu wata kalma wadda ta ɗan fi sauƙi-sauƙi sai ya fassara ta akan wannan kalmar, saboda ayar tana da nauyi. Wannan ayar inda ba a Ƙur'ani ta zo ba, inda a hadisi ta zo, wallahi yan bid'a kashi 95 ba za su yarda da ita ba.
Bi ma'ana an zo an kawo wani dabaru a canja ma'anan shi ko asalin magana.
Eh, ba wallahi yan bid'a kashi 95 ba za su yarda da ita ba in dai da a hadisi ta zo. Dan dai ta riga ta zo a Alƙur'ani ba yadda za a yi. Kuma yanzu zan karanta ma ita. An gani? Allah yana cewa wa wajadaka balan fahada. To duk mai fassara wannan ayar sai ya ji nauyi saboda zancen babba ne. Ya faɗa. To da ba a Ƙur'ani ta zo ba wannan ayar wa wajadaka balan fahada, wallahi da mutane da dama ba za su yarda da ita ba. Ta za su yi ayi hadisin bai inganta ba, ko wanda ya rawaito yana ƙarya, si ta kawo wasu irin misalai suna ɗorawa. To sai kuma ta zo a Alƙur'ani, kuma ba yadda za a yi da ita, an ajiye ta dole. To saboda haka abubuwa da manzon Allah ya faɗa, gaskiya ni bana cikin wanda zan ƙaryata, saboda an ce in mun bi shi mun shirya. Kuma na tabbatar kai kanka Mustapha Adi ka bi manzon Allah, ni ma na bi shi. Dan haka ma ɗazu kai magana aljanna. Domin ba a bi shi ba, ba za a shiga ba
aljanna. A ina ba shiga.
Yawwa. Ai ka ji ayar da na faɗa, kuma kai ma ka ƙara biyin bincike sosai akan wannan ayar.
Eh, na sa ayan, na sa ayan, gaskiya ne.
Yawwa, to wallahi da a hadisi ta zo mutane da dama ba za su yarda ba. Ta za su yi ai ƙarya ce aka yi wa annabi, ko kuma a'a.
Domin shi
shi wannan yana da ciwon kai, haka za a yi ta faɗa.
Eh, shi wurin nan dai kaga maganan Kur'ani ne, kuma Ubangiji yana magana ya ce wai ya same ka kan wato kaman baka sani ba, kana a wato she shi ya sanar da kai, ya kawo ka anya, ya nuna maka, ya guiding ka. Wannan ayan kenan, ka gani ko ba haka bana raisa ne?
Kaga kai haka ne, kaga kai ma ka samu mata fassara mai dan sauƙi sauƙi, amma inda zaka fassara ta
A ni ban so yin su ladabu, ban so yi.
Eh.
Ka gane?
To da zaka fassara ta a yadda ta zo, abu ne mai girma wanda ba za a so a faɗa annabi ba haka ba. Amma shi Allah da yake shi Allah ne, shi ya iya faɗa. Amma mu bayinsa, shugaban halitta ya aka faɗawa. An gani, dole sai an samu wata kalma mai ɗan sauƙi sauƙi sai a mai da
Gaskiya ne, gaskiya ne. Domin fassara akwai wani kalma da cikin wannan wurin nan, shi da an faɗi kaga yana kaga ka ce kai me yasa wanga kai ba batun manzo Allah ke ba san ba da shi ba ne ya sa a domin kaga abin da yasa wasu za su ce ba da shi ba ne san san, domin akwai wani da ya ce wai shi manzo Allah wato tun farkon halitta kenan Aka halice shi, kuma Ubangiji ya sa shi haske, ya yi kaza duka haka ne, haske ne na ya zo ma mutanen duniya. Amma sun ce in dai haske ne da kaza, ya Allah kuma dai zo ce kaman ya same shi cikin wannan state nan? A ya kamata wanda yake an san da zaman ka kafin ka zo, a ya kamata, bai kamata Ubangiji kuma ya faɗa haka cikin Kur'ani ba. Ka gani da matsalar nake.
Wallahi to shi yasa na kawo ma misali, na ce inda a hadisi ta zo, ba ɗan tatsi ne ko ɗaya da zai yadda da ita. Yan bid'a su kuma kashi 95 ba za su yadda ba, kashi 5 ne za su iya yadda. A gani wanda za su yadda da ma Ahlus sunna ne, su ne in manzon Allah ya faɗa ba sa ja. In ka lura, Allah ya ji kare da tauhidi.
Amin.
Haka na aka ta ja in ja da shi, ya ce shi dai in dai annabi ya faɗa ba zai sauka daga kan wannan magana ba, kuma haka Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna fata Allah ya gafarta masa.
Amin ya Allah.
To shine dan gudunmawar da na zo in dan ba da.
Mun gode maka, Alhaji Sani, Allah saka da alheri. Thank you very much. Mun gode, Alhaji Sani. Wa alaikum salam. Alhaji Sani kenan daga Makka. Gaskiya ayan nan da ya karanta nan gaskiya ne. In ka shiga wannan ayan nan kai fassaran shi, yana da series of ma'ana, amma ma'anan nan kuma akwai wasu kalaman da yake in ka use wannan kalaman nan sha tambaye ka da wake. In ka ce a nan manzo Allah, Ubangiji ke magana da manzo Allah misali, ko da yake shi ke Qur'ani ke maganan nan, ba misali ba ne, fact ne, baya ne. Ka ce kama sam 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 kai da Ubangiji ka gani, amma shi ce baka ka faɗi haka nan domin me? Ayan Qur'ani ne yake maganan nan. Amma inda hadisi ne ka ce sam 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 sam, ka kawo wani excuses ka canja wannan abin. Amma nan gashi Qur'ani kuma ke maganan nan. Shi yasa gaskiya ne, azza wa jal shi zai yi amfani da wato magaganu da kalaman da shi yake so ya yi, ba mai canja mishi, yana faɗi wani, amma shi ba kuma abin nan ma'anan da shi kuma yake so. Eh, amma dai in ka zo wurin magana dai gaskiya ba irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu irin shi. Eh, cikin halittun Ubangiji manzo Allah special ne, special ne. Allah ya kara muna ƙarfi mu ji maganar manzo Allah shine. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mustafa.
Dan wana, ya kake? Daga nake kira, ya suna?
Daga Ghana nake kira.
To, go ahead.
Western Region.
Dan wa daga Western Region Ghana. Muna amsawa.
Ina gaida ku. Amma yanzu Malam Musa Asadus Sunnah. Allah Ubangiji ya sa ya gane gaskiya, ya bi gaskiya. Yanzu hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ya kima annabi jara ne ko mi? Annabi ya ce ma sahabi, abi wa abuka finnar. Ga hadisi kuma tabbata yana cikin Muslim. Muslim. Kace hadisi kai baka da shi ba. Na'am, alo.
Na'am, shi wai wato wai ba shi kawai ba ne, wai me yasa kuka sa ma shi kawai ido? Wai ga malamai da dama ya kawo su wanda ba su.
Ga malamai, ga Sheikh Fauzan bin Fauzan.
Na'am.
Yana raye, an tambaye malami aka wannan malamin Makka ne fada da Madina mai ba da fatawa. A daidaita ai kaman kwatance shi da wanga Asiru Sunna. Wai fi ilimi, wai shahara a duniya.
To wasu sun ce kamar shin ya kana expect kaman fahimtan shi Malam Asadu da Sheikh Fauzan, babban limamin na cikin zama ɗaya?
Ba gama.
Eh, ba gama, ai ba gamawa, ai ba adawa ba, wato to shi Sheikh Fauzan da malami malamai ne, amma wurin fahimtar su kana ana ganka ba kana expect ya zama ɗaya kenan tunanin su da fahimtar su.
Ba zai dai ba sam sam sam.
Da wai da tun da ba zai zama ɗaya ba, wai me yasa ba ka accept kamar nashi ya sha bamban da fahimtar Sheikh Fauzan? Menene matsalan?
Shi Malam Sheikh Fauzan malami ne kuma dattijo.
Na'am. A malami malamai ne, haka ne.
Malamin malamai yayi zamani da kuma manyan malamai.
Gaskiya ne.
Ba yau ba. To kai yanzu matashi almajiri za ka iya ka ba da fata wanda ko shi wannan malami bai ba da ba, ko Fauzan su Burba da Usaimin, kai yanzu za ka ba wannan fatawa, zo ka ce kai baka da hadisi, kuma hadisi gashi ya tabbata cikin hadisi.
Ni Allah ya gafarta ma dokta.
Amin, amin, amin.
Inda yara nan ba, wallahi Allah gafarta mu da yanzu komai ya kare.
Amin, amin.
In mutum ya yi imani, in ba munafiki ba, wallahi ba wanda zai ce wai shi bai so ji hadisin manzo Allah. Subhanallahi. Magana manzo Allah fa, sallallahu alaihi wasallam. Kace baka so ka ji, kana kamuwa. Subhanallahi. Gyara za ka yi ma annabi Muhammad ko za ka yi ma Allah gyara ne? Addini sabanin hankali ne fa.
Gaskiya ne.
In ji Ali ibn Abi Talib ya ce inda addini ra'ayi da safa da kasa za yi safa, kasa ya kamata a yi safa cikin hufi ba sama ba. Ka gane? To addini ba ra'ayi ba ne. Da haka addini abin da aka kama kai dukkan imani kai ai kawai. To malam, assalamu alaikum.
Mun gode maka, wa alaikum salam, mun gode maka. Dan wa ba da contribution shi kuma. Gashi ma view shi kenan. Wai na gan kaman Malam Sadu wai na so yi ma manzon Allah da kuma Allah gyara kenan. Wai shi ma fahimta abin da ya fahimce kenan. Wannan dai mutum ka tashi in dai niyan kenan ai ka kafurta. Amma ni ban tsammani kaman ya tashi, shi Malam Sadu ya tashi da irin wannan niyya ba. Wai, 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 in ka tashi da wannan niyya, kai tunanin ka yi wannan tunani kawai kafin ma ka zo ka zauna ka ce za ka yi wannan abin nan, ka kafurta in dai shine niyyanka. Ka yarda manzo Allah faɗa maka ce za ka zo ka gyara abin nan. A kai ina kai ka fita cikin sahun kenan. Yasa ni ban tsammani kaman niyyan shi kenan ba. I don't believe shi yana da wannan intention. Sam ina ga kaman ya disagree ne da wasu views da shi kuma ya kawo nashi yanda ya fahimci abin nan da kuma maybe binciken shi ya nuna mishi. Amma I do not believe kaman yana da wannan ko wannan abin ya cross ma mind shi kaman dai zo yi ma manzo Allah gyara. Barun kuma zo yi ma Azza wa Jal kuma gyara. I don't think so. Dan wa wai, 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 inda ai domin wannan abin da babban magana ne o. Babban magana ne da kafanin da shi za ka maybe kai kuma haka yanda ya fito da magana na haka abin ya yi maka. Kai kuma, you know, ka doke shi yanda ka doke shi, amma ina gan kamar dan wa ba intention dai na ba kai wurin ba, ba niyan kenan ba, bai yiwa ba wani malamin musulmi da zai process irin wannan niyan na balantana ya zo ma ya ce wai zai zo yi. Amma maybe kana da matsala dai da yanda ya fahimci abin da kuma yanda ya fito da karatun shi. Wannan kuma it's alright, dole na samu waɗanda za su understand da wanda ba su kuma understand. Wannan haka nan ne. Za mu kulle phone lines nan kenan domin ina ce al'umman da suka kira kuma sun ba da critical contribution. Dukansu sun zo da contributions masu tsada. Don nan Qibla FM kenan, abin na fitowa ne ɗaya bayan ɗaya, ba kame-kame, babu. Ana fito da komi da komai 110%. Aje duka black and white, ba karawa ba ragewa. Qibla FM kenan. Sannan kuma nan ne Qibla FM inda ba zuwa gaya. Qibla FM ba a zuwa gaya. Qibla FM ba shigowa gaya. Kiranmu Qibla FM ba kiranmu gaya. Gonan Fuad Umar duk duniya an sani ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe. Wanda ka tashi kawai ka shigo gonan Fuad Umar baka sa takalmin ƙarfe ba, kaya ya sauke ka. Da yawa sun zo suna ji, suna ji, suna ji, da suka shiga gonan suka zo suka sa ba takalmin ƙarfe ba, kaya ya su sauke su. Ana gaya musu, shi yasa nan kana zuwa ne ka prepare da kyau, domin ka sha tambayoyi kuma da yake in ba ka yi nazari da kyau ba, ka zo da hujjoji ba, kika ka ba bin ka zo kana ji wani juwa ya kama ka, kana feel wani, amma ka prepare kanka ka zo da facts nan, you good. In ka zo da ra'ayinka, ka zo ka gan kama shi ra'ayin wasu ya fi naka girma, domin masu sauraro da damansu suna da ra'ayi, manya-manyan ra'ayi da tunani, amma dukansu in aka kawo magana Azza wa Jal da manzo Allah ya zo da shi, ba su zance ra'ayinsu kuma suna je shi gefe ne.
Wannan kuma duk wanda ke yi haka nan duka kasan kamar me shi ya fahimce musulunci, ya san wane ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine in aka kawo maganan da aka tabbatar sako ne azza wa jalla ba manzon Allah, kuma ga yanda ya koyar da saƙon nan, a haka kawo shan kamar shi ya karɓi, ya karɓi, bai wasa ra'ayin shi da tunanin shi na duka ya sa shara. Amma gana wani magana daban ne, to ya shigo da tunanin shi da ra'ayin shi. Amma aka kawo aka ce gashi na azza wa jal ya ce kaza, manzo Allah ga yanda ya koyar da bin, a shikenan, shikenan. Wannan mutanen da suke da irin wannan, wato suka dedicate kamar sun karɓi magana azza wa jal da kuma abin da manzo Allah ya fassara game da wannan saƙon nan, to wannan nan legends ne. Domin shi saƙon da Ubangiji ya ba manzo Allah, ba ka kai guntu ka zo ka zauna kai da kan kai dai kai ga kanan kan table, kana zaune kan kujera ga table, ka sa wani madubi do, ka je wani kunu gefe kana sha, kana duban littafin nan, ka ce wai kai ka fassara. Kai guntu, ba ka kai ba sam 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 sam. Shanin nan shanin annabci ne. Shi yasa kai da yake ba ka karɓi fassaranka da bayaninka wurin wanda aka aiko ba, to kaga kai ka kana kai in ba ka karɓi fassarar manzon Allah kan abin da ya gano musulunci ba, to ka karɓi na shi ɗin. Wannan shine two choices nan kenan. In ba ka karɓi na manzon Allah nan ba, ka karɓi nawa? Na shi ɗin. Suna na Fuad Umar, na fata Allah ya nuna mana gobe lafiya, mun ci gaba da next presentation from Qibla FM. Na ce muku salamu alaikum.